Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi mai taken koya wa Kabiru Gombe karatu, wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya gabatar a game da yacca Malam Kabiru Gombe yake kai Jafar, yake ƙoƙarin kai Jafar da Albani aljanna, amma kuma a baya yana kai malaman ɗariƙa wuta. Shi ne Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya ga bai kamata a bar shi haka ba, ya kamata a fito a yi masa raddi a kan irin wannan. Shin ta yaya aka yi ya gane ya tabbatar da cewa Jafar da Albani 'yan aljanna ne, sun yi mutuwar shahada, aljanna za su, su kuma malaman ɗariƙa waɗanda suka rasu yake kai su wuta? Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani tare da sai mai girma Sarki Zaki a ji wannan karatu. Kafin nan, ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, sannan a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Yau ranar Juma'a, muna cikin date kuma 18th November 2022, 18th November, ranar Juma'a, muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Wannan karatunsa dai da kuka san yana yi, zai ci gaba da karatun mai take salafiya da salafiyanci ko kuma wahabiya da wahabiyanci. To, wannan topic gaskiya kusan mai dogon zango ne wanda Sheikh ya fara a kwanakin baya muka shiga watan azumi, watan maulidi. To, da yake zirga-zirga ya yi yawa zuwa nan, zuwa nan, zuwa nan, maulidi ya yi yawa, shi sa muka ɗan dakata. Yanzu mun zo mu ci gaba da wannan karatu. Alhamdulillahi, jama'a masu sauraron mu, ku bar mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan, mu sake dawowa insha Allah.
يا رسول الله، يا خير البشر، يا إمام الدين، يا زين الخبر، يا جمال الحق، يا بدر الدجى، يا كنوز السر، يا روح الصور، يا بدور الدم، يا بحر الندى، يا معاني الحق، يا سر الصور، يا نبي الأنبياء، يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين، يا ملجأ القصاد، يا مجلي الكدر، يا غياثي، يا ملاذي، يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير. نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر. يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر. يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تذر. يا رسول الله فحدي لي حجاب سنا نلقى به كل الوطر. يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر. يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر. اقضي ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر. وكذا من في الورى قد أمه بوداد حوله حبا ذكر. أنت سر الجود والجود بكم قد علا فوق العلا حتى استقر. وعليك الله صلى دائما ما شدا شاد لدى وقت السحر. وعلى آلك والأصحاب من بصفاهم ينجلي عنا الكدر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu fara program da Sheikh Abu Fatah tun ba mu kai ko ina ba yanzu yanzu nan da aka ga mun fara. Yanzu gashi na jama'a sun je su report account mu yanzu yanzu nan. Gashi yanzu yanzu nan an je an report account ɗin, an report program nan da za a yi da Sheikh Abdul Fatai. Gashi nan yanzu haka abin da aka report kenan. Shekararsa to ku samu haƙuri mana, malam bai fara karatu balle ku ji abin da malam zai faɗa. Me kuma na report account din a tsaye da shi yasa abin da ya faru kenan yanzu yanzu nan an je an report account din yanzu yanzu nan gashi. To Allah ya sa dai za ku report account, amma page dai ba za ku iya ku ƙwace ba insha Allah. To alhamdulillah jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan insha Allah da zai ci gaba da karatunsa mai take salafiya da salafiyanci ko kuma wahabiya da wahabiyanci.
Izala.
Wanda Sheikh ya ɗauko wannan karatu sosai ina gani a wata da watannin baya, sa'an nan akwai karatun da Sheikh ya ɗauko har ya zo ya ƙare wannan ya ajiye. To alhamdulillahi da yake mun daɗe da zuwa, shi yasa ba za mu yi dogon bi ma'ana ta'aliki ba. Za mu ji me shehi ya kawo mana a yau insha Allah. Ajiya kitmat sanda zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka kai dai ya Maulana.
Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka ta Juma'a a kuma wannan feji mai albarka na Sarki Zaki Rasulun Amin MKK, wanda abun mamaki in fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda zai yi rahoton din wannan salafiya ne wallahi. Su
Wallahi gashi yanzu yanzu abin ya ban mamaki har su an rufe main account ɗina yanzu yanzu nan.
su ne su ne.
Amma page ne dai an kasa rufewa, amma main account an rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yana gwada wa duniya na farko gazawarsu.
Eh, na
Ba sa iya wato fitowa da makaman hujjansu na kufe geri, sai dai kawai su dinga biyowa hanyar munafurci da makirci wanda salafiyanci ya koya musu irin wannan. Me ne batun abin nan a rufe account ɗin wani? Masala ce fa guda ɗaya, fito ka faɗa in faɗa, inda hujja me a ciki, me ya kai batun a rufe account? Kuma kai da kake rufe, ku da kuke rufe account, za ku reporting ɗin account ɗin wasu, kuna tsammanin wasu ba su iya reporting ɗin naku ba?
Abun mamaki. Na'am.
To amma sifikan ka tana ɗan abun nan, ko zaka gyara?
Okay, speaker ta wuri na?
Yawa, eh, amma yanzu da kaɗan matso na ji yayi, da yana ɗan season haka.
To haka yayi ko?
Yayi. To da haka dai wannan abun kunya ne, abun kunya ne babba wallahi tallahi wa salafiya, abun kunya, abun kunya ya kare musu. Allah ya yi maganin su, albarka annabi alaihi salatu wassalam. To sarki zaki, alhamdulillah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa man wala. Dan uwa da dama suna ta tambaya, yaushe karatu da ake ta yi zai dawo? Kyautan shiriya, kyautan shiriya. To ba laifi, kyautan shiriya mun dan yi shi a baya, yanzu kuma za mu dan shi din ne dai, shi ma din wannan kyautan shiriyan ne muke ƙoƙarin domin mu ga cewa sun amfana su salafawa, sun gane ina muka sa gaba. To amma wannan zai zo da wani irin usulubi wanda daga ciki shine muka sa mai suna salafiyanci, salafiya da salafiyanci, ko wahabiya da wahabiyanci, wanda ya kamata a ka'idan karatun da zamu yi yau, yan uwa masu cewa za a dawo, za a dawo, to an dawo insha Allah. Ya kamata a ka'idan karatun da zamu yi yau, a yanda na shirya wa karatun, zamu fara tarkizi akan shaksiyan ɗan Abdul Wahabi ne, mu ga me malamai suka faɗa a kansa, malamai me suka ce a kansa, sannan mu ɗebo daga cikin littattafansa yanda ya kakkafirta al'umma manzo Allah da yanda koyarwansa ta haifar da ta'addanci da sauransu. Wannan abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai kenan. To amma yau insha Allah tabaraka ta'ala, saboda yanzu hakan nan mun gama, da yardan Allah zan tafi wajen maulidi. Muna so za mu yi tarkizi yau akan wani gajeren raddi da za mu yi. Ya kamata wannan batun dan Abdulwahabi mu jinkirta shi zuwa wani sati, amma ga raddin wata magana da za mu yi wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum muke faɗa. Wahabiya rashin tsoron Allahnsu da cin amanansu ta kaiwa za su iya kafirta duk al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ya jawo sarki zaki, za su iya kafirta al'umman annabi, su zagi malaman kowa, su ci mutuncin malaman kowa, amma za ka ga kana ɗan yin ƙyas ka ƙyatta ashana a jikin shehin su, kafin ya babbakewa da wuta ma sai ka ji sun fara ɗora mu akai. Zagin malaman sunna, zagin wa aka zaga? Ba zagi kowa ba, ƙarya kake yi. Shehin ka aka zungure wa goshi, kuma shehin kan nan ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba kowan kowa ba, common gama gari kaman kowa, an zungura goshinsa. Don haka bai kamata ka yi raki ba, saboda kai ma kana zagin shehunan wasu. To ka san abin ta yanda zai baka mamaki, yanzu sun ma bar sarki zaki batun cewan wai wahabiya, wai batun shehunai, ka san ta kai wa ɗaukan shahada ƙarya suke yi su jingina wa malamansu. Malaminsu ya mutu kawai sai a ce sun yi shahada. Yanzu zaka duba ga mutanen da aka kashe musulmai bayan Allah, aka kashe a Maiduguri, ga wanda aka kashe a Bauchi, ga wanda aka kashe a Zamfara, ga wanda aka kashe a Sokoto, wanda mutum yana cikin iyalansa wani kaza, ba su taɓa fitowa sun ce waɗanda aka kashe su ɗin nan bisa haƙƙinsu shahidai ba ne, sai waɗanda suka assasa wutan duk fitinan Najeriya da ɗigan jini da ake yi da sunan addini yau ta sanadiyar da'awansu ne. Amma zaka ji sun fito suna cewa waɗannan malaman sun yi shahada, kai aljannan da za su shiga ma ‘ya'yansu da waye da waye su ma za a ba su ceto. Irin wannan fa ka ayyana malamin nan naka bai zo alkur'ani ba, bai zo a hadisi ba, ko a ruwan bagaja bai samu falalan ya ƙetaro cikin littafin ruwan bagaja ba. Ka kira shi ka ce yana aljanna, da shi da zuriyansa ma za su iya samun shiga aljanna.
Eh.
Kaga ƙarshen ka to wannan abubuwan shi muke so mu yi tackling. Mu bambancin mu da su shine, sarki zaki, ba ma hassada wa wani in mun shiga aljanna ya shigo. In mun shiga kai ma an ka samu dama shigo, ba matsala. To amma mu abin da muke magana a kai, ka tsayar da malamanka a yanda Allah da manzon Allah suka tsayar da su. Kar ka ƙetare da su ka dinga sharara ƙarya. Ba ma hassada, malaman nan suna da kusakuransu, suna da laifinsu. Laifinsu mun sani zai iya kai su jahannama, kuma rahamar Allah za ta iya kai su aljanna. Wannan duk zai iya faruwa. Laifinsu zai iya kai su jahannama, kuma rahamar Allah za ta iya kai su aljanna. In sun je jahannama to laifinsu ne, kamar yadda za mu ayyana a nan. In kuma sun je aljanna, rahamar Allah ce, ba ma ƙyashin Allah ya yi musu haka. Amma yankewa da cewan suna aljanna, wannan ƙarya ne, shahidai ne, ƙarya ne, ba shahidai ba ne.
Sun mutu, sun mutu kawai, ba wani shahidai. Ba akan wasu nake magana ba, akan Jafaru da Albani ba shahidai ba ne. Shahidai sun mutu sun yi shahada a gidan uwarwa, waye ce sun yi shahada? Waye faɗa? A ina? A ina aka kawo sifofin mutuwansu suka zo a cikin sifan shahidai? Ƙarya ne. Wannan zuƙi ta malla ne. Kuma duga waɗanda suka yi mutuwan shahadan ba ku fito kun ce shahidai ba ne, sai mutanen da yau jinin musulmai yana ta tsartuwa saboda sanadiyar da'awansu ku fito kuna cewa sun shahada. Sun kafirta al'umman manzon Allah, sun mushirkantar da al'umman manzon Allah, sun bid'antar da al'umman manzon Allah, sun koyar da aqidan ta'addanci. Amma duk wannan abin ku naɗe gaba ɗaya ku zo kuna ce musu shahidai, ta ya kai suka zama shahidai? To wannan shine karatun da za mu yi wa wani malami da zaka danna shi yanzu raddi. Kebu Gombe zaka danna mana shi ya faɗa mu ji shi kuma mu bashi ansa. Karatunmu akan wannan mihuwarin za mu yi shi a taƙaice insha Allah. A danna shi, sarki zaki.
Da Allah, Sheikh Albani rayuwarsa gaba ɗaya da gwagwarmayarsa akan me yi ta?
Kan addini.
Har yanzu duk sanda ka shiga social media sai ka ga maganganu sa. Allah ya bashi firasa, ya faɗi magana tun yana raye, bayan ya mutu abin da ya faɗa sannan yanzu yake faruwa.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Ranar da Sheikh Albani zai rasu da yamma, sai da ya darasin Sahihu Muslim, sai da ya darasin Sahihu Muslim. Bayan sallar magariba ya yi darasin Sahihul Bukhari. Allah ya haɗa masa falalar karantar da Bukhari da Muslim kamin ya karɓi rayuwar shi. Ya karantar da Sahihu Muslim da yamma, bayan magrib ya karantar da me? Sahihul Bukhari. A ranar ya shiga babin Kitabul Hajj. Kitabul Hajj, doguwar shimfiɗa da Ibnu Hajar ya yi, sai da ya yi bayani a kanta. Bayan ya gama ya ce, to wannan doguwar tafiya kuma gobe za mu shige ta gadan-gadan. Ashe doguwar tafiya zai yi zuwa wajen Allah maɗaukin sarki bai sani ba. Ya taso kan hanya, 'yan ta'adda suka buɗe masa wuta suka kashe shi. Akwai ɗansa a cikin motar, ɗan ma suka kashe ɗansa guda ɗaya. Allah ya sake bashi falalar shahada kamar yadda Allah ya ba Malam Ja'far falalar me? Shahada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abubuwan da shahidi yake da su da ba wanda yake da su. Yayin da jinin shahidi zai ɗiga ƙasa, duk laifin da ya taɓa yi wa Allah, Allah zai ce ya gafarta mishi. Kaddara Malam Ja'far da Albani suna da kurakurai da laifi, shahada da suka samu ta kankare wannan ko bata kankare ba? Kai waye san ƙarshen ka? Tambayar da nake maka, kai waye san ƙarshen ka? Yayin da jinin shahidi zai ɗiga ƙasa, Allah zai ce a tsare shahidin daga azabar kabari. Ya kai kasan zaka ƙare a kabarinka? Yayin da jinin shahidi ya zuba a ƙasa, Allah zai ce firgici na ranar tashin alƙiyama a bashi aminci. Sanda ake firgita ranar tashin alƙiyama, shahidi yana cikin natsuwa a ƙarƙashin inuwa al'arshi. Ya kai ka san halin da kake ciki a wannan ranar? Yayin da jinin shahidi zai zuba ƙasa, Allah zai ce ‘yan uwansa na jini guda 70 a musu rangwamen azaba, saboda an samu shahidi ƙwara ɗaya a cikinsu. Ba ma shi shahidin ba, ‘yan uwansa na jini guda 70 a musu rangwamen azaba. Dr. Rijiyar Lemo yana auren Malama Zainab, shugabar Nisa'u Suna ta jihar Kano. Ita ce babbar ‘ya ta cikin Malam Jafar. Har su muna tsammanin wannan rangwamen ya shafe su.
To, mun ji.
Ka ji waɗannan tatsuniyoyi da ya shirgo akan waɗannan malamai, waɗannan abubuwa, ya ɗauko abubuwan da manzan Allah ya yi magana ba a kan mutanen ba, ya zo ya jingina su. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sifa ya bayar, bai ayyana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa ya bayar, bai yi ta'ayini ya ce wane da wane ba. Shi kuma wannan bawan Allah ya ayyana. Abin da ya fara magana akai shine waɗannan bayan Allah sun yi shahada. Na farko dai ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, za mu zo mu ga dalilan mu. Cewan yankewan sun an musu ɗaga musu azaban kabari, sun yi shahada, jinin su in ya ɗiga a ƙasa yanzu kamar suna aljanna, duk ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wanda ya isa ya yanke ya ce waɗannan bayan Allah suna aljanna. In kaga an yanke wani wanda Allah ya yanke mai ya ce yana aljanna ne, Ko manzo Allah ya ce yana aljanna? Allah bai faɗa ya ce Jafaru yana aljanna ba, bai faɗa ya ce Albani yana aljanna ba. In ka musu addu'a, ka musu fata, na'am, wannan kan na'am, ba laifi ka yi musu addu'a da fatan Allah ya sa su aljanna, wannan na'am, Allah ya ga dama ya karɓan, Allah ya ga dama ya bari. Batun cewan wai lokacin da Albani ya je ran da za a harbe shi, cewan ya dawo daga darasin Sahihu Muslim da yamma, sannan ya yi darasin Sahihul Bukhari da daddare, wai Allah ya yi mai wannan gatan a ranan ya koyar da shahada. To ina kake yadda manzon Allah ya ba da sifan khawarijawa? Dama kawai dan mutum ya karantar da Sahihu Muslim, wannan shine abin da zai sa shi dama ya shiga aljanna, ko ya karantar da Sahihul Bukhari? To mun ga waɗanda suna karatun Alqur'ani, manzo Allah ya faɗa bada hadisi, rubba qarin lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu. Ana samun mai karatun Alqur'ani yana karatun Alqur'ani, Qur'ani yana tsine masa albarka. Daga cikin sifofin khawarijawa, sifofin wahabiyawa da manzon Allah ya faɗa dama ya ce yaquluna min khairi qaulil bariya. Kullun zaka ji su su ne kawo hadisi, annabi ya ce, kitabu was sunna, amma annabi ya ce tsinannu ne, gashi suna karanta hadisin. Dan haka Buharin da kake karanta kake cewa ya karantar ko Muslim din, manzo Allah ya tsine masa. Manzo Allah kuma ya ce daga sifan su ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani amma wala yujawizu hanajirahu. To ashe karatun alqur'ani ya zamanto ba kawarije illa, karatun hadisi ya zamanto ba kawarije illa. Ashe dan kawai mutum ya karantar da Bukhari da Muslim, wannan ba hujja ba ne na ka ɗauko aljanna ki ɗin aljanna ka bashi. Sannan kuma kai mai wannan magana a kama ka kawo kan mimbari, alaran ma jawo min aya kai su wuta, ka kai wanda ka ga dama wuta, ka kai wanda ka ga dama aljanna. To wannan shine haƙiƙar sifan khawarijawa, haƙiƙar sifan khawarijawa.
Wato shayi ba iya a ce, ba iya ce a ga halayen mutum a ce masa a wannan dan aljanna ne, sai dai a ce masa, sai dai a ce Allah zai iya sa shi aljanna.
Na'am.
Ba iya ce mutum wannan a ga
Ba ka iya ce bai, ai zaka zo zaka ga hadisai da za mu kawo a nan, sahabban manzan Allah wanda sun je yaƙi da Annabi Muhammadu, Wanda akwai wanda sahabin Annabi ne, wata daga cikin sahabbai ta ce yana aljanna, manzo Allah ya ce wa ya sanar da ke yana aljanna, wa ya gaya miki?
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ni ma ba zan iya cewa yana aljanna ba.
Ko
An samu sahabi ya yi sallah a bayan Annabi, ya je yaƙi a filin yaƙi ta sanadiyar riga da ya ɗauka ƙwaya ɗaya, mayafi, wani kuma ta sanadiyar igiyar takalmi da ya ɗauka ya shiga jahannama. To ban gane wanda ya yi sallah da Annabi ba yayi kaza, manzo Allah ya ce saboda sanadiyar riga ya shiga jahannama. Kai kuma ka zo kana wanke Jafaru da Albani, kana nufin yanzu Jafaru da Albani sun fi waɗancan bayan Allah da suka rayu da manzon Allah ne? Hankali bai kama wannan ba. Sai yasa mu abin da muke faɗa, sarki zaki, aji mu da kyau, domin ka san mutanen suna da sharri, su ɗauke mu da kyau. Abin da muke faɗa shine in Allah ya ga dama zai iya musu rahama.
Okay, all right, okay.
Sannan kuma akwai ayyukansu da suka nuna za su iya tafiya wuta. Wannan shine maganan abin da yake tafiya. In Allah ya ga da musu rahama, ba ma musu kyashin rahama, amma yankewa cewan yan aljanna ne wannan ko kai waye ƙarya kake yi. Shahidai ne ƙarya ne, ba shahidai ba ne. Sannan a za a ɗauke musu azaban kabari, za a ɗauke musu firgici ranar tashin alkiyama. Ƴan uwansa 70, ƴan uwansu 70 ma, ƴan uwan Jafaru da Albani, ƴan uwansu 70 70 su ma duk za a ɗauke musu. Iye, bayan su aljannan har ƴan uwansu ma, har ƴaƴansu. Ku wa salafiya waɗansu irin mutane ne, ku kai mutane wuta, ku kai da al'umman manzo Allah wuta, ya zama na ku kuma naku ku zo kuna sharara musu shayaɗinul insi wanda sun mutu a fajirai, ku zo kuna shara kuna musu irin wannan tazkiyar. To abin da zai baka mamaki, sarki zaki, a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Manzo Allah ya faɗa ga abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce shahidai suwaye shahidai? Hadisin Abu Huraira cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo, an faɗo nau'i nau'i na shahidai. Wani hadisin ya ce bakwai, wani hadisin ya ce biyar, amma su Ibnu Hajar da suka tattare, kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo, ya ce shahidai za a iya cewa shahidai sun kai kaman guda 20, yanda ya kawo su bisa abubuwan da ya istinbadi cikin hadisai daban-daban. Amma duk sifa 20 ɗin nan ba sifa ɗaya da ta dace da mutuwan Jafar ko ta dace da mutuwan Albani, duk sifa 20 ɗin. To ina kuka samu kuka ce musu shahidai ne? Babu sifa ɗaya da ta dace da su. Da haka a ajiye su a matsayin su yanda Allah ya ajiye su. In ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su, tabaraka wa ta'ala.
Wannan haka Allah yake ajiye su a matsayin su. Manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Huraira, yace kaga ash-shuhada'u khamsatun, shahidai guda biyar ne. Sifar na farko almad'unu, wanda ya mutu a annoba. Jafar a annoba ya mutu, ciwon annoba ne. Albani a ciwon annoba ya mutu, ba ciwon annoba ya mutu ba. Na biyu manzo Allah ya ce almabdunu, mai ciwon ciki. Ka gani ko? Sannan na uku wal gharaqu, wanda ya nutse a cikin ruwa, wa sahibul hadami, da wanda gini ya rufso masa ya faɗo, wa shahidu fi sabilillahi, da wanda ya je yayi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Su biyar waɗannan su ne shahidai. Duka ciki ba wanda aka ce an harbe shi ko an yi kaza. Malaman ku ba wani shahada.
Okay, shayi wanda ke hanyar zuwa za shi yayi da'awa in aka kashe shi, bi ma'ana shi ma yana cikin wanda ya je yaki kenan ko dai ya?
A baya daga yaƙin wada to ya je yaƙi musulmai ne?
Oh, to.
Ai bai je yaƙi musulmai ba. Aiki ne kawai yayi, in alkhairi in Allah ya karɓa ya bashi lada. In Allah bai karɓa ba, ba zai bashi lada ba. Yawwa, inna sil'atallahi ghaliya, su daina sayar da su wa kan malaman su, su kai malaman kowa wuta, su zo su kai wasu gumakan su aljanna, ba zai yi ba. Sannan manzo Allah a hadisi na gaba, hadisin Jabir bin Atikin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum nawa kuke irga shahidai? Sahabbai suka ce alqatul fi sabilillah, wanda ya mutu kawai a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Manzo Allah sai ya ce ashe kuwa in dai kuka ce iya waɗannan ne shahidai, manzo Allah ya ce shahidan al'umma na yan kaɗan ne. Manzo Allah sai ya fara ya ce akwai, ya ce su bakwai ne, akwai almad'un shahidun, wal ghariqu shahidun, wa sahibu zatil jimbi shahidun, wal mabtun shahidun, wa sahibul hariqi shahidun, wallazi yamutu tatal hadami shahidun, wal mar'atu tamutu bi jum'in shahidin. To waɗannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo a cikin shahidai, tare da faffaɗawa da malamai suka yi. Kuma duk wanda ka ɗauko waɗannan bayan Allah ba su shiga ba. Sannan kuma ka fahimci wani abu, sarki zaki, anan manzon Allah ba sifa ya bayar ba?
Na'am.
Ya ayyana ya ce wane da wane ne? Bai ayyana ba. To su me yasa suka ayyana suka ce wane da wane, suka kira Jafaru da Albani suka ce wane da wane? Annabi sifa ya bayar. Kai me yasa zaka ayyana har ka haƙƙaƙar ba ma su ba ma ƴan uwansu guda 70 ma suna aljanna? Lallai mun ga ƙarshen su, amma ba mu sanya Allah ya da su a lahira ba. Kamar yadda ni ma ina da ƙarshe, ina da kana da ƙarshe. Muna burin duk wanda yake son annabi, yake kwaɗayin ceton Annabi Muhammadu, ya yadda zai yi tawassuli da manzon Allah a lahira, Allah ya sa shi cikin ceton annabi. Wanda yake ganin annabi bai kai ba, Allah ya haramta masa. To wannan sarki zaki, idan mun dawo, to bari ka ga abin da nake so in baka. Hadisin Ummul Ala al-Ansariya, sahabiyan nan, wanda lokacin da Sayyidina Usman ibn Maz'unin ya rasu, shine a ɗaya daga cikin waɗanda suka yi farko-farkon hijira, sai ta zo tana cewa wannan sahabiyan da ya rasu fa a gaban manzo Allah, sahabbai ga abin da suka faɗa, sai ta ce rahmatullahi alaika ya Abas Sa'ib, rahamar Allah ta tabbata a gare ka ya Abas Sa'ib, fa shahadati alaika, shaidan da zan maka Abas Sa'ib, laqad akramaka Allah, haƙiƙa Allah ya karrama ka. Fa qala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzo Allah ya ce mata wa ma yudriki anna Allah akramahu, me ya sanar da ke cewan Allah ya karrama shi? Fa qalat, sai ta ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ta ce ina fansan ka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya rasulullah. Faman yukrimuhu Allah, to wa Allah zai karrama in bai karrama Abu Sa'ib ba? Fa qala, manzo Allah sai ya ce amma wa huwa faqad ja'ahu al-yaqinu, shi dai Abu Sa'ib kan yanzu yaqini ya zo masa ya rasu. Wallahi inni la arju lahu alkhair, manzo Allah ya ce ina masa fatan alkhairi, wallahi na rantsi, ma adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi, kar ki sha mamaki in nace miki ni manzo Allah ban sanya zan kasance a lahira ba. Qalat, sai ta ce fa wallahi daga yanzu la uzakki ahadan ba'dahu abadan, daga yau ba zan ƙara cewa wani dan aljanna ba ne, Allah ya mai gafara. Ka duba kalmar da manzo Allah ya faɗa, tawazi'u, dan ya koya wa sahabbai. Wannan sahabin annabi ne, ya yi hijira da annabi, kila ya yi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka rayu da manzon Allah aka ce wani Allah ya karrama shi, annabi ya ce wa ya sanar da ke?
To shi wannan malamin da ya zo ya ce waɗannan malaman sun yi shahada, za a ba su ladan ƴan uwansu guda 70, za su shiga aljanna, ba azaban kabari, ba azaban kaza, za a ɗauke musu kaza. Wa ya sanar da shi? Lahiran ya je ya leko ya ga an ba su? Lahiran ya je ya leko an ba su? Kaga a nan, Sarki Zaki, su waye masu kawo sunna, mu ko su? Kaga mu ne masu kawo sunna. Kawai suna su molanka ne, kawai taɓo ne ya cika kansu. Kawai suka zo su kafirta wanda suka ga dama, su mushirkantar da wanda suka ga dama, sannan su bid'antar da wanda suka ga dama, wanda suka ga dama kuma a malaman su sa su aljanna. To kaga wannan abin shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai, bari ka ji. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina, ta ga yaro ya rasu. Lokacin da yaron nan ya rasu, sai ta ce: "Duba laka tsairun min diyuril janna." Sai da tana Aisha, yaro ne fa ƙarami, bai balaga ba, sai ta ce: "Kai, aljanna ya tabbata a gare ka wannan yaron, ka zamanto tsuntsu daga cikin tsuntsayen aljanna." Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce mata: "Wa ma yudriki ya Aisha annahu fil janna? Wa ya sanar da ke wannan ƙaramin yaron yana aljanna? La'alla Allah ittala ala ma kana yaf'alu. Kar ki yi mamaki, Allah ya san me zai aikata ne in ya girma ya rasu. Wa ya ce miki yana aljanna?" Kaga yanda manzo Allah yake koyarwa. To ban gane ba, manzo Allah yana koyar da sahabbansa kas su gaya wa ƴan uwansu, wanda bittifaki, Sarki Zaki, bittifaq sahabban manzo Allah dukkan ƴan aljanna ne.
Na'am.
Bittifaq. Amma ka duba manzo Allah tarbiyyar da yake musu. Sai mutanen da anguwansu, makwabtansu ma ba su gama yadda cewan cikakkun bayin Allah ba ne, makwabtansu ba su gama yadda cikakkun bayin Allah ba ne, ka zo kana tsarkake su. Wannan abun akwai abun dubawa. To abin da zai baka mamaki, hatta malamin su Ibn Baz, in ka tafi pejinsa, sai aka tambaye shi akan cewa mutum ya zo ya ayyana, ya yi ta'ayini wane ɗan aljanna. Bin Baz sai ya ce akan hadisin nan na Aisha, sai ya ce: "Wal maqsudu min hadha", abin da ake nufi da wannan hadisin, annahu, cewan, la yushhadu li ahadin muayyan bi jannatin wala nar, bai kamata a shaida wa wani mutum ɗaya cewan ɗan aljanna ba ne ko ɗan wuta, kowaye shi. Kamar yadda mu ba mu ce suna wuta ba, muka ce amma za su iya shiga. Kai ma kuma bai kamata ka ce tabbas suna aljanna ba, sai dai ka ce za su iya shiga. Wannan shine maganar da ake so a faɗa. Sai ya ce illa duk wanda kaga an mai shaida, ya ce illa man shahida lahur rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai shaida cewan shi dan aljanna ne, ko kuma Alqur'ani yayi mai shaida, in ji Bin Baz. To yanzu ka dawo, ajiye waɗannan, Sarki Zaki, mu ƙara dawowa. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahabbai da dama manzon Allah ya ce yan aljanna ne. Mafi shahara, al'asharatul mubashsharuna bil janna, goman nan da annabi ya ce yan aljanna ne.
Na'am.
Bayan su aka kawo sahabbai guda 100 waɗanda malamai suka tattaso su tattaso su. Ina ga Professor Ibrahim Makari ya yi rubutu a kai ma cewan sahabbai 100 da manzo Allah ya musu albishir yan aljanna ne. Daga cikin farko farkon namban farko farko, bayan Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umaru, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai albishir cewan dan aljanna ne, garanti, yaqinan. To amma bari ka ji abin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, me Sayyidina Umaru ya ce lokacin da wannan dan iskan ya zo ya soki Sayyidina Umaru da manjagara, ya soke shi. Wannan abin da ya Sayyidina Umaru ya zo yana abin nan, sai wani ya shigo gurin Sayyidina Umaru sai ya ce: "Abshir ya amiral mu'minina, ina maka albishir ya sarkin muminai, bi bushra Allahi laka min suhbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da albisharan da Allah ya baka na cewan kai sahabin manzo Allah ne, wa qadamin fil Islami, sannan kuma ga dadewa kana da kafa mai tsayayya a cikin musulunci, ma kad alimta, wanda dama hakika ka sani, summa wullita fa'adalta, sannan kuma aka baka jagorancin musulmai, ka zo kai adalci, summa shahadatun, sannan gashi zaka mutu shahidi." Aha, Sayyidina Umaru fa an ce da aljanna ne, kaji aka ce Sayyidina Umaru zaka mutu shahidi. Qala, sai ya ce: "Wadittu anna zalika kafafun la alayya walali." Yace ba na son wannan sirin ba nan da wannan ya zo ya mun. Yace ba ni da wannan yaƙinin. Sayyidina Umaru ya ce gashi annabi ya tabbatar mai dan aljanna ne, sahabbai sun ce zai mutu shahidi. Sayyidina Umaru ya ce kai, ba zan tabbatar da zan shiga aljanna ba sai in na ga kai ko kafa ta ɗaya aljanna ɗaya a waje, ce sai na ga na shiga tsindim na haye sara'i. Wannan shine takawa Da tsoron Allah irin na sabon manzon Allah yanda suka kai. Ba ku zo kuna zakke wasu malaman ku haka kurum. Waɗannan malaman sun gama kafirta al'umman manzon Allah, sun gama mushrikantar da su, sun kawo musu aƙida ta ta'addanci, aƙida ta jisimi, sannan kuma ku zo kuna cewa aljanna ne, sannan kuma ku kalli bayin Allah sauran al'umman manzon Allah duk ku ce yan wuta ne. To abin da zai baka mamaki, akwai Sayyidina Abdullahi bin Salam, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya faɗa mai, mutane sai suna zuwa suna ce mai, kaga ɗan aljanna, kaga ɗan aljanna, annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. Ƙala sai ya ce Allahu a'lamu bi ahlil janna, Allah shi kadai ne ya san yan aljanna, ba ruwa na, Allah shi kadai ne ya san aljanna. Kai a cikin sahihaini ma amsan da ya basu sai ya ce subhanallah, ya za ku dinga gaya mun haka? Ma kana yanbaghi lahum an yaqulu ma laysa lahum bihi ilmun. Yace bai kamata mutane su dinga buɗe baki suna faɗan abin da ba su da ilimi a kansa ba, wanda wannan abun ba daidai bane, ba daidai bane. To waɗannan gashi sahabbai ne, sun rayu da manzon Allah, manzon Allah ya ce yan aljanna ne, amma suke wa Allah wannan tawadi'u. Kai kuma ka zo kai kana ta hankada malaman ka dole kai ga kai mai kidin aljanna sai sun shiga. Ta ina za su shiga? To kaga wannan abubuwan shine abin da muke gudu. Amma yanzu sarki zaki, abin da muke so jama'a su fahimta, mu a wajen mu waɗannan mutanen ba shahidai bane, kuma laifin da suka yi babban laifi ne, domin a ƙa'ida shi ne da wanda ya yi kisa da wanda ya jawo aka yi kisa hukuncin su ɗaya ne. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya kawo wata mummunan sunna, in ji manzo Allah, ya ce to laifin wannan, duk wanda ya aikata wannan sunnan, laifin yana kansa har zuwa ranar kiyama, in ji manzon Allah, duk wanda ya aikata sai ya samu zunubi. To abin da zai baka mamaki, waɗannan mutanen a da'awansu wadihi su suka koyar da wannan aƙida ta a zo a rashin zaman lafiya da sunan jihadi da sunan ɗaga wa mutane hankali. Wannan su suka yi wannan abin. Misali da zan baka sarki zaki na farko, wanda duk jini ɗaya da ya ɗiga tun daga ran da aka fara da'awan wannan jihadin a Najeriya, duk jini ɗaya da ya ɗiga na musulmi sai an kai asusun su na zunubin an ɗora musu a kai domin da koyarwansu.
Amma shai kana wannan magana, me yasa kake cewa haka? Domin ba mu gane ba cewa in an yi wani abu suka yi da yau in an ya faru za ka yi zunubi a gare su.
Na Abin da suka yi shine aƙidan nan ta kashe-kashe da ake yi da sunan addini a Najeriya.
Okay.
Kafin da'awarsu ba a samu wannan kashe-kashen a Najeriya ba. Su suka zo suka assasa, suka tabbatar, ya zama na masu kashe-kashen ɗalibansu ne. Da shaidan bakinsu ba da shaidan mu ba. Da shaidan bakinsu ɗalibansu ne. Yanzu misali za ka ga Jafar wani mai baƙin riga sa, danna mana shi bidiyon nan na ɗaya. Danna mana sarki.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa ba cin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah. Wallahi shine ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara. Shine kawai zai gyara. Amma haka ba abin da za mu yi. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu? Ko ina.
To,
To ai kaji. Tsammanin ka soja zai gyara, tsammanin ka kaza zai gyara, ba demokaradiyya za ta gyara, ba abin da zai tsayar da wannan shari'a shine sai a yi yaƙi. Ko za a yi yaƙi sai an yi. Yaƙin ne kuma shine me? Shine aka zo ake yi. Mun ɗauko muryar Shekau na minti 7 mun taɓa danna shi. Yanda ya sa ya danna muryan wannan malamin, ya ce wa malamin ku kuka koya mana kuma ba za mu bari ba. Shekau ya fito ya faɗa bawan Allah, ya ce waɗannan su suka koya musu. Ya ce ya za ku yi ku koya mana yanzu kuma kun ji tsoro ku ja baya. Ya ce ku kuka koya mana ba za mu bari ba. Don haka ya fito ya ce sai an yi yaƙi a Najeriya. Kowa ya san bidiyonsa da ya fito yana cewa za mu tura ko mutum ya yi la ilaha illallah a je a yanko kansa. Ma'aruf duk muna da shi a hannunmu. To yanzu ga abin ana yi, abin da ya ce yaƙin da za a yi ɗin gashi ana ta yi.
Ana kashe sojojinmu, ana kashe 'yan sandanmu, ana kashe mutanenmu, ana kashe kowa da kowa sai wanda Allah ya kare. Sannan kuma ya assasa wannan musiban, kai kuma ka zo kana cewa ya yi shahada ya tafi aljanna, su waɗanda aka kashe sa sanadiyan da'awansa duk su tafi wuta. Haka ake yi. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a ji tsoron Allah. Sannan abin da zai baka mamaki, yanzu ka ji shi nashi ko? To danna mana bidiyo na biyu, sarki zaki, danna bidiyo na biyu.
Maguzanci. Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da za mu a wannan wuri wata rana komai daren daɗewa ba wata lacca ba ce, sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, shine taken lacca da za mu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gatanan gatanan ku ba ce, sai ya faru a ƙasar nan. Kana zaune in ka ki ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Tabbas.
Sarki kashi. Ba kana zaune za mu je mu tsogalo, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Kuma za mu tsogalo ta sai an yi jihadi a ƙasar nan. To shi ake yi yanzu ai. Wani jihadin ake yi banda wanda ɗaliban su suke yi yanzu? Shi suke yi. To ka sa bidiyon sa na biyu irin wannan, na uku kai irin wannan, danna zaka ji ai me faɗa.
Da azzalumai suke jama'a.
Muna bin su.
Ya ku talakawan Najeriya, mafita gare ku game da zaluncin waɗannan 'yan boko da 'yan siyasa, Allah shine jihadi. Walaula daf'un nasa Allahi annasa ba'dahum bi ba'd. Allah yana tunkuɗe wasu mutane zaluncin wasu ta hanyar mai ta hanyar wasu mutanen. Ba wasu mutane ba ne, su ne masu jihadi. Allah yana amfani da su yana tunkuɗa zaluncin da azzalumai suke yi. Duk ƙasar da zalunci ya yawa jama'a, mafita zuwa ga wannan ƙasar kawai shine a tsaida jihadi. Da zara an tsaida jihadi, kuma ba jihadin nafsi ba, ka je ka kulla kanka a gaban gado wai kai ta zikiri har sai ka ga Allah, ba wannan ake nufi ba. Jihadin takobi da takobi. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah yake cewa ba dan tunkuɗewar da Allah yake wa wasu mutane ta hanyar wasu mutane ba, la huddimat sawa.
Yawa sarki zaki.
Na'am.
Wai nace yanzu maganar ta fita. Ai kaji ya faɗa jihadin ma ya faɗa ya ayyana ba jihadin ka zo ka kulla kanka a ɗaki kai ta zikiri ka ga Allah ba. Yace kuma ko ba ya kai ba ma sai mun je mun tsokalo. Kana sallah muna sallah, dan haka ga jihadin kuma shi ake yi yanzu. Ba wannan abu ne wanda ka gane ba zai taɓa yiwuwa mutum ya yi musu ba. Shi wannan bawan Allah da muka sa shi yanzu an dan muna da bidiyon sa sananne da ya ce kaf malaman suna irin sunnan su na ƙasan nan, ya ce ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haram ba, wai shi kaɗai ne ɗalibansa ba su shiga ba. Sannan kuma akwai bidiyonsa wanda na turo maka yanzu, inda da hali za a iya sawa amma ya lokaci ba zai bar mu ba, wanda yake cewa a ciki yake magana yake cewa yana ma wani tambaya, ya ce Muhammad Yusuf ɗalibin waye? Aka ce Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne. Wannan abu ne wanda yake ma'aruf. To yanzu dan Allah sarki zaki, tambayar a nan shine, duk wannan abin da suka assasa da sunan jihadi, da tsartuwan jini da zuban jinin da aka yi, duk mutanen nan da aka kashe saboda Allah, waɗannan mutanen duka jininsu ya tafi a banza, waɗannan mutanen su tafi aljanna. Jininsu ya tafi a banza, waɗannan mutanen su tafi aljanna. Salafiya, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu abin da muke faɗa, ku ci gaba da nema musu gafaran Allah, amma kar ku yanke kada'an cewan suna aljanna. Wannan babban kuskure. Ku nema musu gafaran Allah, amma dai wannan abubuwan su da yake nunawa na kafirtar da musulmi, mushrikantar da musulmi, kafirtar da yan dika, mushrikantar da su, waɗannan kaɗai kai ko mu kaɗai ɗin nan yanzu sarki zaki muka fito muka ce ba mu yadda wannan zaluncin da waɗannan suka mana ba, wallahi a lahira sai mun yi shari'a da su na kafirta mu da mushrikantar da mu da suka yi. Wannan kenan. To yanzu abin da zai baka mamaki sarki, ka bar wannan, bari ku ji ƙazafi. Me hukuncin ƙazafi? Yanzu mutum ya yi wa mutum ƙazafi a musulunci, bari ka ji, a danna shi bidiyo na huɗu kenan sarki zaki, danna mana shi.
Mu ji ƙazafin da yawa Shehu Ibrahim.
Ce aƙidar da suka laha suke da ita la mahalata. Duk wani wanda zai taso a yanzu ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike ya yi zamani da su ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya ike yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Legas, inda duk Kaulaha ya je a yanzu, sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Legas har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu kaf, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu nan, kuma sai a ɗaura mishi aure da ita. In ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto.
Sarki ya yi.
To.
Saboda muna takaita abin, kaji ai yanda ya kira Shehu Ibrahim, cewa duk garin da ka je Shehu Ibrahim sai ka samu an ɗaura mai aure, yana da mata, yana da kaza, yana da kaza, sannan ya bar mata huɗu a Kaula. To yanzu shi ya jawo wani gauraki da Jaki na garin nan ya je ya ɗauko, ya rasa yadda zai ɗauko magana, ruɓaɓɓiyar magana irin wannan, sai ya zo ya ɗauko ta daga hannun wannan mushen Albani. To abin da zai baka mamaki, sarki, yanzu a tsayar da shi a gaban Allah tabaraka ta'ala, ka ɗauka Albani tun da yake bai taɓa kuskure ba yi wannan magana. Wannan dai haƙƙin Shehu Ibrahim ya zama na bai yafi mai ba, na rantsi da Allah sai ya tafi wuta akan wannan magana. Tunda ƙarya ne. Ƙarya ne. Wanda ya ce gaskiya ne sai mu ce in ka ce gaskiya ne, nuna mana matan Shehu Ibrahim a garinka kai. Ai ya ce akwai. In kana Kano mu ce nuna, in kana Bauchi mu ce nuna, in kana Sokoto mu ce nuna, in kana Zamfara mu ce nuna, in kana Katsina mu ce nuna, in kana Kano, ko a ina kake za mu ce ka nuna, sai ka tabbatar ƙarya yake yi. Amma ya hau kan mimbari ya shararawa malami daga cikin jigajigan manyan malaman al'umman manzon Allah, wanda malaman ka na Saudiya in sun je gaban sa ma gaba ɗaya kansu a ƙasa yake, sai Bin Bazu su Usaiminu ba sa iya daga kai gaban Shehu Ibrahim wallahi. Ka zo ka sharara mai irin wannan ƙaryan, sannan kuma sai mu sa ido muna kallon ku, a wannan ai shahidi ne, shahidi. Shahadar har ta zamo da araha haka a wajen ku, bayan jinin mutane da suka zubar da ƙarairayi da suka dinga shuka wa mutane. To bari ka ji, sarki zaki, sa bidiyon da zaka ji ƙaryar da zai yi na gaba na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sa mana bidiyon gaba.
Wannan littafin su Sharif Saleh ba sa ƙauna wannan littafin. Su ɗaya rubuci su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwan da abubuwan na ainihin wato ash'ariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin nan. Sau da hakan ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko biɗa, shine zaka ga su Dahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart, ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne. Shine za ga yana ɗiban Yarabawa da Inyamurai da wasu Kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin, kwantar da su a gaban Gaddafi, gashi nan disi goho haka, ba ma zaman tahiya a goho, za ga duk an sa su a tashar Libya ake nuna a lokacin nan. Goho ya miƙe tun da ya iya Larabci, ya ce to ranka ya daɗe, gashi nan sun ce ne za su musulunta, amma sai a hannun manzan Allah za su musulunta. To na rasa yadda zan yi da su, na lallashe su da ƙyar, amma dai na ce musu akwai wani jika manzan Allah a kusa, shine na kawo su. To shine so da dama sai in buga wani yaron shi in ce to amma me yasa mala yake yin haka ne? Shi ba jikan manzan Allah ba ne, da ba sai musuluntar da su. Shi ma Husaini ne ai, wata ran kuma Hassani, haka dai ai duka biyun, wata ran ya sa Husaini, wata ran Hassani. Shine har na taɓa ce mishi wanne, sai dai dariya. Gashi nan haka ake nunawa a tashar Libya. Sun ce za su musulunta ne amma sai a hannun manzan Allah. Na ce musu to manzan Allah ya wafati. To da kyar na lallashe su dai cewa akwai wani jika manzan Allah a nan kusa Afirka. To shine na ɗibo su na kawo su. Shikenan.
Sai ga Gaddafi ya nemi musu haka da hannu, la ilaha illallah, su kuma suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Shikenan, ba su kalmar shahada, shikenan. To yanzu shikenan, sai Sharif Saleh musu munna. Jirgin sama guda ake ɗiban su daga Abuja. Business ne mai lafiya, shi smart yake yin nashi, smart yake yin nashi. Su Ɗahiru Bauchi su ne wawaye, su ba 'yan boko ba ne. Kasan ɗan takarda, ɗan takarda haɗari ne, ɗan takarda haɗari ne. Shi ya san yadda yake bi da tsafta yake nashi, yadda an zo magana zai iya kare kanshi. Amma wawa shi kawai karɓe zai iya cusa aljihun, an zo ce ba sadaka aka ba shi ba.
Sarki ya ki gaji shi ko?
To, mun ji.
To yanzu abin da zai baka mamaki. Na farko ƙarya, ƙarya, ƙarya da sunan ya riƙe littafi wai zai koya wa al'umma. Wannan magana yanzu an rutsa shi ina take? Ko ku ɗalibansa kun in ya mutu ko wakilce shi, ina magana? Ka jawo bayin Allah. Basu tun da suke bas a rayuwansu ba su san waye Albani ba fa. Duk ƙaryan nan da yake shaida Usman Bauchi bai san waye Albani ba. Sharu Ibrahim Sale bai san waye wani Awwal Albani Zaria ba, kabba su san shi ba wallahi.
Shaida Bauchi bai san shi ba.
Wallahi me ina ya shaida zai san wannan? Tun kafin a haifi uban Albani shi yake dawa. Bai san shi ba. Gumi fa da ake magana, zaka ga ana magana Abubakar Gumi, ana ganin sa kaman abokin su shehi ne. Gumi fa almajirin su shehi ne fa. Ba abokin su shehi ba ne. Gumi almajirin su ne, saboda Gumi lokacin yana karatu a gidan abokanan su shehi, su irin Malam Nasiru, Shehu Muhammad Nasiru Kabara. Gumi yayi karatu a hannayen abokanan su shehi ne. Gumi izala ce ta kamba shi, su Sardauna suka kamba shi da Saudiya ta ɗaukaka shi. Amma ga duba wannan yaron matsiyaci Albani mara kunya, kaga abin da yake gaya wa shi. Ai gaskiya ne sarki zaki. Ka duba abin da ya gaya wa shi da kalman zaki, ka duba ƙaryan da ya sharara wa Sharu Ibrahim Saleh. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, yanzu wani bawahabi yana nan yana ji zuciyarsa tana tafasa, ka taba malam Albani. Shi yanzu wannan shara, kai dai ka san a ɗauka sarki zaki, a ɗauka duk bawahabiye ya san, kuma wallahi ko Allah zai tsayar da shi sai ya yadda a zuciyarsa ratar da take tsakanin Professor Sharu Ibrahim Sale da Shehu Dahiru Usman Bauchi da wannan yaron Albani. Na rantsi da Allah ratan sama ta bakwai ne da ƙasa ta bakwai. Ni kuwa duk tsiya baka isa ka ce akwai rata takin tsani ya tsaɗe tsakanina da Albani ba. Dan ina kallon na fi shi. Wannan magana ce take musu ciwo, na ce na fi Albani, suka ce wannan ya ce ya fi Albani ilimi. Da ina wai magana akan wannan Albanin, suka juya kan Albani Bature. To shi ma Albani Baturen an fi shi, ko Allah ne shi? To wannan Albani dai mu almajiran su Shehu Dahiru Usman Bauchi mun fi shi. Dan ki dahumi ne, ba za ka taɓa ganin sun sa bidiyon sa kaga ya buɗe yana karatu yana haka ba, banda sharara ƙarya irin waɗannan bai da komai. To yanzu wannan ƙaryar da ya musu, saboda Allah in ba ya fe masa suka yi ba aka tsaya a gaban Allah, yaushe kaga mun ɗauki mutane mun kai su mun ce za su karɓi musulunci a hannun manzon Allah, muna yin business muna kasuwanci da shi? Wannan ƙarya ita kaɗai ta isa ta sa shi a jahannama. To bayan wannan ƙaryar da ya sharara, sai kuma ku zo kuna ai yayi shahada. Ƙarya ne, ba wani shahadan da yayi, ba wani shahada. Ba ku da tabbacin baya jahannama yanzu wallahi, ba ku da tabbaci wallahi, ba ku da tabbacin baya jahannama. Kuma dalilan da suke nuna yana jahannama sun fi ƙarfi akan dalilan da suke nuna yana aljanna. Sai dai ramar Allah ta ga dama ta sa shi aljanna, Allah zai iya haka. Amma bisa dalilai, wallahi dalilan da suke gwada wannan mutanen suna jahannama ya fi, wallahi sun fi yawa akan dalilan da suke gwada yana yake gwada suna aljanna. Amma a yi musu fatan su shiga aljanna, eh to wannan ba laifi ba ne, za a iya musu fata mun shiga ba mu tsare ba mu hana kowa ya shiga ba. To yanzu ka ji abin da ya faɗa kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kalman wauta yayi amfani ko? To bari ka ga, saboda munafiki ne, ba su da istiqama, kafar su bata tsayuwa, kafar su munafikai ne. Bari ka ga, ka danna mana bidiyo na gaba, danna mana bidiyo na gaba, bari ka ji kuma me zai faɗa.
Ba babu shakka za ta zub da mutuncin shi, amma bari in ɗan yi wani tsokaci. So da dama mukan haɗu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Ɗahir Usman Bauchi. Misali, mun haɗu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya.
A Kaduna, kamar yadda muka sake haɗuwa a wurin wani taro wanda ainihin wata ƙungiya ta 'yan boko ta shirya. A waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya, yara suna zage shi, yara suna cin mutuncin shi. To abin da muke cewa, babu shakka mu dai ba mu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi, ba mu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi, saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Don haka shehi, kana da wannan daraja don ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Don haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikinmu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dottijo ne da haƙiƙa juye ban ƙwaryata a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba.
Ka ji tataccen munafiki ko? Ka ji tataccen munafiki.
Shehi ya haƙuri.
A ai magana to amma tsaya, ka ji me ya ce?
Ya
Kafin mu ce komai, danna ɗayan bidiyon da ka fara sawa, danna, yi haƙuri, kar ka yi magana, danna.
To.
Bidiyon da ka sa kafin wannan, danna.
Jama'a, to haka wallahi.
A kafin wani.
Wannan littafin su Sharif Saleh ba sa ƙauna wannan littafin. Su ɗaya rubuci su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce.
Yawwa, to haɗe min da wancan da wancan. Eh, muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i.
Na fahimce ka. Na fahimce.
Yawwa, to kaga yanzu ni sarki zaki, ni zaka zo ka kama ni ina ce maka wai Ibnu Taymiyya waliyi ne, bawan Allah ne, salihi ne, jagora ne, gaba kuma yaka ji na bazan taba matsaya ɗaya ne, dan iska ne kawai, ina kai ba canzawa.
Shehi na.
Kawai ina kai ba canzawa, ka gane?
Ya haƙuri, kai zafi ƙwarai shehi.
Yawa, amma an ce misali malami ne, malami ne, bi iliminsa bai amfane shi ba. Kamar yadda shedan malami ne, iliminsa bai amfane shi ba, haka Ibnu Taymiyya malami ne, duk da dama ya faɗa a karatu wani sha karantawa. Dan malaman duniya ba a taɓa samun wanda shedan ya fito a kwafinsa ba sai a kwafin Ibnu Taymiyya. Shi Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce shedan yana iya zama ni, ya fito ya ce wa jama'a ga Ibnu Taymiyya. Shedan ya rasa wanda zai koma sai kan Ibnu Taymiyya.
Haka.
Eh, shi da kansa ya faɗa. Shi za mu zo mu karanta, ai mun karanta musu ba ɗaya ba ba biyu ba. To yanzu wannan mutumin wanda ka duba ƙazamin mutum wanda bai da tsaftar baki irin wannan, shi yake buɗan baki yake cewa wani munafi, shi yake buɗan baki wai waɗannan mutanen su zo kuna ta tura su sun yi shahada, mun ga ƙarshen su, kaga ƙarshen su, amma shahada ƙarya ne, suna aljanna baka sani ba. Ka bar Allah, in an je can ka tantance. In Allah ya sa su aljanna ba ma musu hassada, amma muna da dalilan da yake gwada munafukai ne, ƴan wuta ne, muna da shi. Wannan shine magana. Batun shahada su ƙarya ne, ba wani shahada, ba wani shahada, ba wani shahada. Duk wanda ya zo yana faɗan sun yi shahada ƙarya ne, wallahi ba su yi shahada, wallahi tallahi ba su yi shahada ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sun mutu kawai, sun mutu, halin su yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yanda muka karanto hadisai. To yanzu idan ka ji wannan, sarki zaki, hadisan da zan rufe da su guda biyu. Hadisi ɗaya na Sayyidina Umaru ya zo cikin Muslim, wanda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lamma kana yawmu Khaybara, ranan fathu Khaybara, yaƙin Khaybara, aqbala nafarun min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wasu da mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo, faqalu, suka fuskanto mu, faqalu, suka ce fulanun shahidun, wani yayi shahada. Kaji kalmar shahadan ko, sarki zaki?
Na'am.
Fulanun shahidun, wani yayi shahada, Fulanun shahidun, wane ma yayi shahada. Hatta marru ala rajulin, har sai da suka zo kan wani mutum suka shige. Faqalu fulanun shahidun, sai suka ce kai ai wane ma wannan mutumin shi ma yayi shahada. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kalla, a a, ya ce inni ra'aituhu fin nari, wanda kuke cewa yayi shahadan nan ni na gan shi a cikin wutan jahannama ana babbaka shi. To abin da zai baka mamaki, bari ka ji meye dalilin da ya jawo. Gashi fa a wajen yaƙi aka kashe shi wajen ɗaukaka kalmar Allah, amma manzo Allah ya ce yana wuta. To bari ka ji dalilin shigansa wuta. Manzo Allah ya ce fi burdatin ghallaha au aba'atin, saboda wani ɗan mayafi da ya ɗauka wanda kafin a raba ganima ya ɗauki wannan mayafin. Manzo Allah ya ce saboda wannan mayafin na gan shi a wutan jahannama. To dan Allah, wanda zai yi yaƙi ya je a kashe shi a filin yaƙi, ya saci mayafi ya tafi wutan jahannama. Kai ka zo malamin ka ya jawo a kashe al'umman annabi, ya kafirta al'umman annabi, ya yi kazafi wa al'umman annabi, sannan kuma ka zo kana cewa ya yi shahada. Kai mahaukacin ina ne? Bai kamata shahada ta zamo da araha haka ba. Hadisin Abu Huraira wanda shi ma sahihi. Abu Huraira ka san shi bai je fatu Khaibara ba, amma ya dawo ya tarar da sahabbai suna dawowa daga Khaibara, sai ya shiga cikin su. To sai yake hakaito labarin kaman cewa tunda yan uwa ne suka yi yaƙin, sai yake hakaitowa kaman mun yi yaki. Yace kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Khaibara, mun fita da manzo Allah zuwa Khaibara. Fa fata Allahu alaina, Allah sai ya ba mu nasara. Yace falam naghnam zahaban wala wariqan, amma ba mu samu wani zinare ba ko wani azurfa. Yace ganimnal mata'a wa ta'ama was siyaba, abin da muka samu na ganima shine kayayyaki da abinci da kayan sawa. Sun man alaqna ilal wadi, ya ce sai muka tafi zuwa wani wadi, wa ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abdun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da wani bawan salahu. Yace wahabahu lahu rajulun min Juzamin yud'a Rifa'a ibn Zaid min bani Dubai. Yace wannan bawa wani mutum ne wanda wannan mutumin ana kiransa Rifa'at bin Yazid, shi ya ba manzon Allah sallallahu bin Zaidi, shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautan wannan bawan. Yace falan ma nazalnal wadi, da muka sauka wannan wadin, qama abdu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan na manzon Allah sai ya miƙe tsaye, ya hullu rahalahu, yana kunce kayansa daga kan doki. Abu Hurairah ya ce farumiya bisahamin, kafirai sai suka ɗama kifiya suka harbi wannan bawan. Sarki zaki, ana ji na?
Sosai. Na'am.
Farumiya bisahamin, sai suka jefe shi da kifiya. Da suka jefe shi da kifiya, in ji Abu Hurairah radiyallahu anhu, sai ya ce fakana fi ya tufuhu, wannan kifiyar da ta harbe shi shine sanadiyan da ya mutu. Fa qulna, sai muka ce hani Allahu shahadatu ya Rasulullah, kai wannan muna taya shi murna, yayi shahada ya Rasulullahi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kalla, a'a, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran annabi Muhammadu yake cikin ikonsa, inna shamlata lataltahibu alaihi naran akhazaha min al-ghanaim yawm Khaybar. Manzo Allah ya ce akwai wani mayafi da ya ɗauka, yar wata tsakiya da ya ɗauka ko ta yar riga da ya ɗauka ranan Khaybara kafin a raba ganima. Yace wannan rigar ta sa yanzu wutan jahannama tana ta babbaka shi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabbai suka ce yayi shahada, manzo Allah ya ce ga laifinsa, wannan bawan Allah yanzu haka yana cikin wuta. Da sahabbai suka ji, ya ce lam, manzo Allah ya ce lam tusib hal maqasim, wanda rabo bai zo kanta ba, ba a raba an bashi ba ya ɗauka. Kala sai ya ce fa fazi'an nasu, mai riwaya sai ya ce sai na Abu Hurairah kenan, sai ya ce sai mutane suka razana. Fa ja'a rajulun bi shirakin aw shirakaini, wani mutum sai ya ɗauko wani hancin takalmi ko wani igiyan takalmi guda ɗaya ko biyu ya zo wajen manzon Allah. Faƙala sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, asabtu yawma Khaybara, wannan abin ni ma na ɗauke su ne ranan Khaybara, kuma ga abin da na ji ka faɗa. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce shirakun min narin aw shirakani min narin. To ka duba sahabi, ko da zaka samu a zahiri sunan shi sahabi, ya zauna da manzon Allah, bawan annabi, hadimin manzon Allah. An je an yi wannan abin, sahabbai suka ce shahidai ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba shahidi ba ne saboda ga laifinsa.
Ga laifin da ya kai shi wuta. To me tsammanin ka ga wanda ya kafirta al'umman Annabi, ya mushrikantar da su, ya mujirmantar da su, ya koya musu ta'addanci, ya zagi manya-manyan malamai, ya musu kasafi, ya musu ƙarya? Sai ku zo ku ce shahidi saboda shahadar ta zamanto a bar banza a bar wofi.
Allah taimaki shayi. Wallahi shayi, karatun gaskiya mun fahimce ka sosai saboda mun ji bi ma'ana zagin da ya yi wa Maulana Sheikh Dahiru Bauchi da sauransu, mun fahimci haka. Amma da muna roka, kai zafi ƙwarai, kai zafi ƙwarai. In ka sa in
Na sauka ma, na sauka, a buɗe waya.
Eh, ayi haƙuri, zafi yayi yawa ƙwarai.
Ba damuwa sarki zaki, ba zafi ba ne insha Allah, gaskiya ne ake faɗanta kawai wallahi.
Eh, to a mun fahimci haka, amma kan da to za mu buɗe layi ne, za mu buɗe layi.
Eh, a buɗe.
Insha Allah jama'a ku yi haƙuri, in Allah ya yarda ne. To bari dai mu buɗe layi, bari dai mu buɗe layi. Alright, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, Shek Abdul Fatih Sani Tijjani ya fara karatu kuma yau in Allah ya yarda, saboda mun je break, yau ya zo fara karatunsa na salafiya da salafiyanci insha Allah. To, za mu buɗe layi kenan, don Allah in an kira mu tsaya kan topic, kan abin da shai ya tattauna, shine abin da za mu tsaya kai in Allah ya so ya yarda. Eh, alright. Hakuri na zuwa. Seconds ɗaya. To, alhamdulillah. Eh, okay, yanzu mun gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barka da mun.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ahmad Usman da garin Sokoto.
To Malam Ahmad Usman, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Sarki zaki, babban guri na kenan in haɗu da sehi na akan layi. Ban taɓa same shi ba.
To gashi yau ka same shi.
Ina gaida sehi na, ban san da wani murya zan gaishe shi ba. Ina gaida sehi na sosai.
Barakallahu fi.
Yana jin kai, yana amsa.
Ina gaida sewa Bulfati, ina masa godiya, ina yi masa addu'a dare da rana. Allah Ubangiji ya kiyaye mana shi.
Amin.
Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya kiyaye mana sai mun gode, mun ji karatu yayi daɗi sosai gaskiya, mun ji karatu, mun gode sosai.
Masha Allah.
Allah ya kiyaye mana rijawa.
Barakallahu fikum.
Amin, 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 amin. Mun gode, mun gode sosai, mun gode, mun gode.
Na gode.
Alright, okay. To, oh, next caller na miss, callin ka ya miss, za ka sake bugowa. Insha Allah. Sa'annan, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam caller, sunan ka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Sunana Abdulhadi. Wa alaikum salam wa rahma. Sunana Abdulhadi Hashim.
To, masha Allah, muna jin ka.
Yawa, sunana Abdulhadi Hashim.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller akan WhatsApp.
Eh, wa salamtullah. Don Allah ina call ne daga Germany.
Okay. To ya sunan ka, daga ina ke kira?
Eh, question da nake son tambaya ni ba.
Eh, ya sunan ka?
Eh, suna na Ahmed.
Okay, masha Allah malam. To bismillah.
Eh, question da nake son tambayar nan ba, lokacin da ya ce wani shehu na zuwa da mutane daga Libya wurin Gaddafin nan. To yanzu nan ba, in ka zafi da shi Gaddafin da ran tashin kiyo ma ya tsakanin shi da Gaddafi. Shi ya sa ni barin kira ni je.
In kazafi yayi wa Gaddafi ran tashin kiyama ya tsakanin shi da Gaddafi?
Eh.
Okay, to shikenan insha Allah shi zai ba da amsa.
Na gode.
Akwai babban shari'a. Kaga wannan shi Allah ya zaka bai da alheri, yayi tambaya mai kyau ma, in kazafi yayi wa Gaddafi. Kaga yanzu da ni ina kallon Sharu Ibrahim Sale ne radiyallahu anhu ɓangaren sa kawai. A to ga ɓangaren Gaddafi, shi ma Gaddafi an mai kazafi. Kaga ranar kiyama akwai shari'a tsakanin Gaddafi da Albani.
Eh, zai je can lahira zai yi bayani.
Okay, alright. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Sabi daga nan da garin Lagos.
To Malam Ibrahim, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
To masha Allah. Eh, ni da hankalin da zan yi da malam, a yi haƙuri, duka dai tafiya ɗaya ce, amma saboda muna so a riga amfani da lafuza masu laushi saboda zukatan mabiya su riga fari, kuma sannan wanda kake so ka jawo hankalinsa kana so ka yi amfani da lafazi wanda ko da shi bai fahimce ka ba, mabiyan fahimci me kake nufi. Sannan a kuma samun kyakkyawar fahimtar juna, saboda mabiya su burinsu kullum su ji abin da zai faranta musu.
Na'am. Masha Allah, masha Allah.
Eh, mun gode.
Mun gode, mun gode. Amin, amin, mun gode.
Gaskiya muna jin daɗi, kuma na yi farin ciki, ni ma abokin bin wannan shiri ne, ba kuma taɓa samun kwalayi ba sai yau.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin.
Sarki yaki, Allah ya saka wa kola da alkhairi yadda ya yi wannan maganan. Ai abin da su ba su gane ba, wallahi tallahi in ba an taɓa mu ba, ba ma wani zafi. Ba ma zafi. Ai za ka samu dalilin da za ka dinga ganin haƙurin mu shine ba ma taɓawa kullum fa, sai dai mu dinga karewa. Har yanzu ba ka san duk faɗan da muke da izala, mu ba ma taɓa su, ba ma kai musu hari, ba ma taɓa shehunansu, sai in sun taɓa mu ne sai mu. To kaga wannan nasiha sa mai kyau ce, Allah ya saka masa da alkhairi, amma ya fahimci situation ɗin da muke ciki. An gane ko? A wai sun ce wai al'abdu yudrabu bil asa. Shi bawa in yayi gardama sanda zaka sa ka kwaɗe shi, amma shi kuma alhurru takfihil ishara, in mutum mai hankali ne da shi kuma ishara ta abin nan ɗinsa. Da haka wanda ya zo mana da fiska na laluma da magana na nutsuwa da hankali, sai mu ce masa kaji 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 cikin girmamawa da mutuntawa. Amma wanda ya ɗaga mana kai kamar irin wannan, ka zo kana ta sheganta malaman mutane kana kai su ta, ka zo kana kai naka aljanna, kai wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. To wannan shine dalilin, insha Allah ayi haƙuri, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller. Caller, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Sahabi Jibiya.
To Malam Ibrahim Sahabi, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Na alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna wa malam godiya. Allah ya saka masa da alkhairi, muna godiya sosai. Lallai duniya yanzu tana ƙara gane su waye salafanci da wahabiyawa a wannan lokaci. Muna godiya, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ban taɓa kira na samun ba sai wannan lokaci. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Dama dai na kira ne domin ma shek godiya, Allah Ubangiji ya taimake shi.
To, mun gode, amin, jazakumullahu khairan.
Mun gode, mun gode. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caller daga TikTok. Caller daga TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, bari in ajiye ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caller kan WhatsApp.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sarki zaki, barkanka da warhaka.
Barka ka dai caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Fatan an wuni lafiya, kana nan kalau, ya al'amura, ya yau kwana biyu.
Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Kana tare da Habibu daga ƙasar Libya.
To masha Allah, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Na bugo ne in gaida malami na Shak Abdul Fatah Sani Tijjani zakin faida. Ina fatan alkhairi kawai na kuna yi muna jin daɗi. Allah ya bar mu da ku da ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Jazakumullahu khairan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller daga TikTok. Jama'a, ba za mu da kira da yawa ba saboda shai na da uzuri, shai za shi gun maulidi yanzu haka. Ina muku magana. Eh, shi yasa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller kan TikTok. Caller kan TikTok, daga muryanka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, caller na TikTok ba mu jin ka, bari mu ji na WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller kan WhatsApp.
Wa alaikum salam warahmatullah.
To, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Uzairu daga Lafiya.
To, Malam Uzairu, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
To, ina yi wa Sarki Zaki fatan alkhairi da malam.
Yana jin kai na amsa.
So amma Tambaya na akai shi ne, gaskiya ban fahimci dalilin da ya sa malam ya kawo maganar Jafar akan cewa shi ya Boko Haram ba. Kuma duk wanda ya san Jafar, inda a arewacin Najeriya ne, babu wanda ya yaki Boko Haram kuma ta'addanci a arewacin Najeriya irinsa.
Na'am.
Dan a zato mafi ƙarfi ma ba na tunanin cewa ba Boko Haram ne suka shi Jafar ba. So ina tunanin cewa kan babu hikima ya kawo maganar Jafar cewa shi ya reni ta'addanci ko Boko Haram. Gaskiya yana ga cewa kaman
To, kola dan ya haƙuri, Sarki Zaki, akwai bidiyon da na tura maka. Zaka ga Albani da baƙin riga, kamar da farin hula, baƙin riga. Kola ya tsaya kai dan na mai bidiyon.
A'a, ba Albani na ce ba.
A'a, na sani, ai baka san me zan amsan ka ne, shi zai bada amsan. Dan na bidiyon, kai haƙuri, ishiru, dan na bidiyon, sarki.
Malam Albani da bakin riga.
Eh, ban mai nan ba shi zaka gan shi ya sa bakan jallabiya haka. Ko ban gan shi ba?
Eh, shi ka sake turowa kenan ko? Domin ban gan shi.
A'a, yana cikin waɗanda na turo maka ɗin nan.
Okay, shi na sa ai domin ka bar na delete su. Sai za shi ban download shi ba kenan.
Okay, to abin da nake so shi kola ya ji. Da kola ya ji karatun da muka yi, na farko mun sa bidiyon malaminsa Jafar. Maganar da yake kira a zo a yi jihadi, ƙasar nan ba abin da zai tsayar da ita sai an yi yaƙi. Wai wannan fikirar ita ce fikirar Boko Haram ko ba ita ba ce? Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Tsammanin ka demokaradiyya za su gyara? Ba za su gyara ba. Yace ba abin da zai gyara ƙasar nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yace sai an zo an yi yaƙi. To wannan fikirar tana da bambanci da Boko Haramun. Sannan kuma ya yi haƙuri, gani ga bidiyon Albanin, ya ji ni yanzu ni zan danna mishi shi ya ji. Idan ya ji sosai mu ji meye ra'ayinsa akai, domin yanzu irin wannan abubuwan sai ya zamana kamar yana cewa mu muka, ana faɗan cewa mu muka faɗa, alhalin kuma mu ba mu muka faɗa ba, namu kawai iyarwa ne. Kola yana jin mu?
Eh, ina jin ka malam. Jin ka malam.
Yawwa, to insha Allah in kana jin mu, ina neman wancan bidiyon ne saboda yana da kyau ka ji me za a faɗa a kai, insha Allah. Ina ganin yawwa, ina ga shine wannan.
Ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To, lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki ma ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
To, dan uwa ya ji wannan zancen?
Malam na ji, amma da Allah
To me zaka ce game da wannan?
Yawwa, abin da zan iya cewa shine, misali in mutum yana ƙarƙashin ka ka karantar da shi, ko da ya yi misunderstanding naka akan abin da kake faɗa, ya je wani abu, laifi yana kanka?
Ban gane me kake so ka ce ba.
Idan ya je yayi abin da, in ya je yayi wani abu wanda ba kai ka koya masa ba, to ba laifi. Amma in kai ka koya masa, to babu shakka laifi yana kanka.
Malam, kaman baka fahimce ni ba. Malam, baka fahimce bayana ba.
Eh, me tambayar?
Misali malam a ce ya koyar da shi karatu, a cikin karatun da ya koyar da shi akwai abin da bai understanding nashi authentically, bai je wani abun da bai dace ba, laifi yana kan shi?
E, in malamin bai koyar da shi ba, ka gane, malamin ya kuɓuta. Amma in malamin kuma ya koyar, to bai kuɓuta ba. Ma'ana in ya koyar da shi, ɗalibin kuma sai ya je ya yi, to kaga ai bai kuɓuta ba. To muhallin shahid din, shin malamin ya koyar da shi ko bai koyar da shi wannan ta'addancin ba? Za ka ga ya koyar da shi. Shine maganar da muka danna maka yanzu na bari ka ji, saurara ka ji.
Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din, mu tsaya ko za a yi yaki ta tsaya. Allah wallahi shi ne burin. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Ba mu haka ba.
Bidiyon farko.
Wannan shine sulbin da'awar Muhammad Yusuf. Da'awar Muhammad Yusuf, da'awar Boko Haramun ba ta zo da wani abu sabanin wannan ba. Kaf min awwaliha ila akhiriha ba ta zo da wani abu sabanin wannan ba. Amma wa yake faɗan wannan? Malam Jafar ne yake faɗa. Ko ɗan uwa ya fahimce ni?
Nashi akan da ya fito yake.
Na'am.
Lokacin da ya fito akan cewa zai yi irin wannan abubuwan na ta'addanci, me yasa Jafar ya yaƙe shi a kai har suka samu matsala sosai?
Dalilin da yasa ya yaƙe shi abu ɗaya ne: bayan ya koya masa sai ya gano ba za su ci riba ba, gwamnati za ta yi ram da su, sai ya ja baya. Amma da ya fahimci cewa za su kai gaci, zai dafa musu, zai fito ya ci gaba da cewa ɗalibansa ne.
Ok, to malam dala in tambaye na uku da Allah, karantar da jihadi ta'addanci ne?
Barkaji.
A musulunci?
Kace?
Ka nake karantar da jihadi, ayoyin jihadi ga mutane ta'addanci ne?
A'a, ba ta'addanci ba ne. In ka fahimce su amma daidai, amma in baka fahimce su daidai ba, fikirarka, fahimtar da kai wa ayoyin jihadi zai iya zamantowa ta'addanci in kana da lausa na ta'addanci. Amma su ayoyin ba ta'addanci ba ne. Jihadi wani babban jigo ne ma daga cikin abubuwa masu muhimmanci a musulunci, amma ba irin yadda Wahabiyya suka fahimta ba. Jihadi, ka taɓa ganin cewa a yi jihadi akan mai la ilaha illallah? Dama dan me ake yin jihadi? Ba dan a tsaida la ilaha illallah ba? Sai kuma jihadin ku ya ƙare akan masu la ilaha illallah, jihadi kenan?
Malam, ni asali na ɗan Yobe State ne, kuma ni na san illar wannan shafe mu, kuma ni na san cewa wallahi Jafar bai bada contributing ko da da ƙwayar zarra akan wannan abun ba.
Dan ina? A'a, yanzu to ya za ka yi da maganan da muka sa maka nashi shine ai.
A cikin wannan abun, malam.
A'a, yanzu ya za ka yi da maganan da muka sa maka nashi?
Kuma kai ma kana da yaƙini, kawai dai ka faɗa abin da ba haka bane.
A'a, ba ina da yaƙini ba, malam. Ya zan sa maka bidiyo in danna maka kace ina da yaƙini? To tsaya, sarki zaki, tsaya. Ai kai yanzu kana magana ne bisa jahilci, baka san me kake faɗa ba. Tsaya. Ga wannan, saurari wannan, saurara. Ai za ka je, za mu je da shi.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rijista, mu yi rijista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san matan.
A murya.
Yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana nan ana lalabe a san yan ta'adda, a san yan abin nan, yan alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. A nan zato ka kai kamu. Kana neman yan alka'ida, ganin kake baka san su ba, gamu. Yan alka'ida kake nema, mutane Usama bin Laden, eh, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da ka ji mu ne muna cikin su, faqad ma anta
To wannan ka san waye, sarki zaki? Shi mai kola ya san waye. Kola, ka san waye wannan? Kola.
Kaman Giro, Abubakar Giro.
To masha Allah. To kuma yanzu kai duk bayan wannan, yanzu kana da bakin da zaka yi magana ka ce ba su suka kawo ba? In kawo maka bidiyo in danna maka, ba fa bidiyon ɗan ɗariƙa na kawo maka ba fa, bidiyon su ne. A nan ɗin ma yanzu kana so zan ƙara danna maka wasu bidiyon Jafar ɗin ka ji. Zan sa maka bidiyon Albani da yake cewa, wanda yake cewa kaf malaman Ahlus Sunna a Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba. Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba su shiga Boko Haramun ba. Kaf malaman Ahlus Sunna, haka ya faɗa. A Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba. Ko baka taɓa jin wannan bidiyon ba?
To yanzu ba a yanzu shi ke bari mu ɗauko caller na biyu. Ka gane caller, mun gode sosai da contribution da ka bayar. Ka gane? Alright, mun gode. Alright.
To sarki zaki, abin da muke faɗa su yi haƙuri. Kaga irin waɗannan bayan Allah, abin da muke faɗa su kwantar da hankalinsu. Wallahi tallahi ba muna yin wannan dan mu ɓaci malaman su ba ne, muna yi ne dan mu nuna musu hatsarin da'awar. Kuma kaga yanzu wai ana cewa wai salafiya, ka san yanzu ita kanta wahabiyar ta rabe gida-gida. Akwai 'yan sururiya, saruriya, akwai 'yan madakila, akwai 'yan ikwanu, akwai 'yan wace tsiya, salafiya jihadiyya, salafiya kaza. Dukkan su in ka haɗa su kai musu kuɗin goro, dukkan su 'yan ta'adda ne wallahi. Ai ina gaya maka gaskiya ne. Ai in dai matuƙar ina gaya maka sarki zaki, akwai littattafan ɗan Abdul Wahabi, akwai koyarwan Ibn Taymiyyah. Na rantse ma da Allah ba ran da ta'addanci zai kawo a duniya. In dai za a ce Ibn Taymiyyah ya ce, za a ce dan Abdul Wahab ya ce, to ta'addanci tana nan ta samu uwa har abada, ba ran da za a yaye ta. In kaga an rabu da ta'addanci, sai an rabu da Ibn Taymiyyah da dan Abdul Wahab. Wannan shine maganan gaskiya kawai, ba wani ɓoye ɓoye wallahi.
Masha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am caller, sunan ka daga ina ke kira?
Barka sarki zaki, Muhammadu Tasiu ne daga Niger.
To Malam Muhammad Tasiu, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Muna jinjina ga Maulana Sheikh Abdul Fatih.
Yana jin ka kuma yana amsawa.
Muna
Jin ka yana amsawa.
Muna godiya matuka da kuma karatu na isa.
Masha Allah, masha Allah.
Sannan abin da muke bara ga halkokin da aka yi, muna bara ga shehu. Halkokin da aka yi bisa kan muna bara a rubuta su a yi su littahi. Saboda mu ɗalibai mu samu mu yi ta bibiya.
Insha
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah za mu maimaito da karatuttukan baya wayanda ba su gani ba su ga wanda aka yi a baya, insha Allah. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin
Wallahi muna bara duk karatukan.
Insha Allah.
Sarki zaki, da Allah kafin ka ɗauki wani bari mu ji wannan bidiyon.
Okay.
Duk wata muguwa aƙida ta zo wallahi gaba take yi. Ku dai ɗauki kanku. Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda yake gari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko ƙwaya ɗaya ba. Cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta na fayyace ta best. Saboda haka kafin ta zo ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su mu malamin ya mana bayanin.
To kaji wanda ta je ta matse masa sai ya ce, sai ya ware kansa ya ce dan malaman su na Najeriya kowa ɗalibansa ya shiga Boko Haram, shi kaɗai ne ɗalibansa ba su shiga ba. Kuma gaskiya ne. Amma shi ma na san sun shiga. Ko da jaki na nan garin ko a sosai mana, sosai sosai. Ai ba ma wanda suka shiga ma sama da ɗalibansa, babu ma wanda suka shiga sama da ɗalibansa. Kai dai dan wasu kasussuka ana rabuwa da su ne tsofaffi, an rabu da su a baya. Amma ina tabbatar maka Muhammadu Yusuf wannan shi ma Shekau ne mai zaman kansa wallahi. Kuma da an bar shi, da Allah ya bar shi zuwa yanzu, da barnar da zai yi ta fita Shekau.
Dr. Jaki na garin nan shi ma abin da ya faɗa kenan. Dr. Jaki ya ce da haka ya faɗa, ya ce da a nan sahun sahu za ga mutum sama da 20 duk sun je sun mutu a Boko Haram. To me yasa ɗaliban ku ne kawai suke shiga Boko Haram? Ba sauran ɗalibai ne, ba malamai ne, ba wanda ɗaliban suka shiga Boko Haram sai ku kaɗai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sanusi daga Mali.
To Malam Sanusi, kana tare da Shayi Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
Masha Allah, ina kira yau ne da yin godiya da shehi na insha Allah.
To masha Allah, yana jinka kuma yana amsa.
Godiya sai muna fatan alkhairi insha Allah.
Amin, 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 amin ya rabbi Malam Sanusi.
Kuma sarki zaki na ma fatan alkhairi insha Allah, ma ganin karatu muna godiya sosai ma ƙoƙarin kira abun ne ga yawa insha Allah.
Masha Allah, godiya muke. Godiya muke. Masha Allah, godiya muke. Jama'a, na muku magana za mu ɗauki kira kaɗan ne insha Allah, saboda kamu ci lokacin malam sosai haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sarki, barka da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Kamal bin Hamza.
Malam Kamal, to sanda zuwa, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani kan wannan layi.
Yawwa, barka dai.
Barka ka dai. To muna jin ka.
Masha Allah, ya al'amura? Ina miko saƙon gaisuwa zuwa ga Malam.
Masha Allah, muna je muna ansa Malam Kamal.
Insha Allah. Yawwa, na saurari karatu, duk da dai nakan yi ne ina yi ina sauka.
Okay.
Yawwa, amma dai na ɗan tanadi tambayoyin da zan yi wa malam.
Muna jin ka.
Insha Allah. Na ji malam ya ce a farko tun daga farkon Najeriya, ko in ce nan wannan ƙasan, ba taɓa samun tashin hankali ba sai Boko Haram. Haka ne ko?
Ba haka ba ne.
Wato malam ya gyara sai in fahimci me yake nufi.
To tunda baka fahimta ba, yi tambaya akan abin da ka fahimta. Bar abin da baka fahimta ba.
Alhamdulillah. Sannan na ji malam ya yi magana game da wani ya buɗi baki ya ce ya baimawa wani aljanna. Tabbas malam ya nuna hakan bai kamata ba, bai dace ba, ya kawo dalilansa, kuma ina tare da malam akan haka.
Cewan me?
Hukuncin wanda ya ce ya ba ma wani aljanna.
Me wani ya ce? Ka faɗi yanda na faɗa. Wai me ya ce sarki dai? Ya ɗan maimaita.
Wai maganar da kai cewa an ba da aljanna yana tare da kai 100%. Shin me
Ba an ba da aljanna ba, ku dinga hakaito abin da mutum ya faɗa bidikka.
Na ji malam ya yi magana.
Ya haƙuri kola, hakaito abin da na faɗa bidikka kafin ka yi tambaya. Ku dinga ji. In ka fahimci magana shi zai baka daman ka yi tambaya. Abin da nake faɗa, mutum ya fito ya ce wane ya yi shahada yana aljanna. Ka tura mutum aljanna, shi ake magana.
Okay, malam, wai sai a ba da aljanna ba, wai a'a.
Kuma
Bi ma'ana ka ce wa
ya faɗa a ce an yi shahada, sannan yawwa, thank you.
shi
Sannan kuma kana tambaya na meye hukuncin haka? To ai dan haka na zauna na yi karatu, baka ji karatun ba kenan. Ai akan haka na zauna na yi karatun, kuma kana ƙara tambaya na bayan na yi karatu kuma na ba da ansa, kuma kana so in ƙara maimaita karatun ne?
To alhamdulillah, menene hukunci shi kuma wanda ya kyautan aljannan wa wasu?
Shine na ce maka akan haka na yi karatun kuma kana tambaya na. Ai wannan tasiru lasili ne, baka ji karatun ba ne?
Malam, yana ganin ai duka tafiyan duk ɗaya ce.
Kamar
Ban ce ba ɗaya ba ne, tun da ka ji karatun na jawo hadisai na yi magana, to me kuma kake so in ce maka? Hadisan da na karanta ne zan ƙara maimaita maka? Ka faɗi me kake so ka ce dai. Je ka, me kake so ka ce kawai ka yi tambaya. Ai na faɗa, ai na hukuncin meye, ba na jawo karatu na yi ba, meye hakan ka gaya min.
Kola, kada je, go straight to the tambaya. Tambayanka. Go straight. I tambaya.
To shi kenan, babu damuwa ma a sarki zaki.
A'a, akwai damuwa a wajenka.
Na?
Ci gaba.
Na tambaye shi dangane da
Kamar yadda ya yi nuna cewa rashin daidai ɗin da malam ya yi da ya yi magana, domin malam ya gina maganarsa game da ƙarshensu a yanayin yadda aikinsu ya kasance har ya yi wannan magana a kansu. To da malam ya kawo hadisai na ce eh, ina tare da malam game da maganganu da hadisan da ya kawo. To amma menene hukuncin wanda shi kuma kyautan aljanna?
To waye wanda ɗin, sarki zaki, waye wanda ɗin? Kar ka je ka laƙa wa wani sharri. Wanda kake faɗa ɗin waye shi? Faɗi sunansa, faɗe shi waye shi.
Wanda ya ba
Eh, shi ba yanzu yana faɗa ba sai su ce wai wani. To waye wanin, waye wanda ɗin? Ka faɗi, kawo maganansa. Yanzu ni kaga maganan da na faɗa, sarki zaki, na faɗa ko?
Kola, kola, kaka da ba waye shi kai ma ka bugo kawai tun da malam yayi magana.
Tsaya sarki. Yawa waye? Amma ka dinga wani laɓalaɓe, kana wani kwane-kwane, tsoron me kake ji?
Sai ka bugo ne.
Ka faɗa waye.
Sarki zaki, ai ya faɗi hukuncin tukuna, kowa ya ji tukuna, sannan sai a gani.
A to kai munafiki ne, kai munafiki ne, ƙarya kake yi.
Ah, malam ya
Ɗaya ɗaya ka ji, ai munafurci ne.
eh
Sai ya faɗa. Yanzu zai yi wa wani sharri, yana so ya yi wa wani ƙage, sai ka faɗa kuma sai ka kawo.
Kola,
Ka sani ya ka danna ma maganan fa, sai ka danna maganan kamar yadda na danna maganan wancan yaron na Gombe, sai ka danna.
kola, Malam Kamal ko? Malam Kamal, ita kaka damu, kai dai ita tambayan kai mun baka lokaci.
Ya faɗa, sai ya faɗa.
Ita tambayan kaka ita tambayan ka faɗa kawai faɗa.
Sarki, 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 abu biyu ne fa.
Yawwa, wannan yau
Ya faɗi waye, in ya faɗi waye kuma ya kawo ya sa mana bidiyon mu ji.
Okay, good. Kola, mu ji yanzu, mu ji ka.
Yawwa.
wannan ita ce tambayar nawa na farko.
Eh.
Shin me
A'a.
Eh, sai na biyu.
zai bayar da hukunci in faɗa? In ba zai bayar ba a wuce tambaya na gaba kawai.
Eh. Mu je tambaya kai dai mu je.
A'a, to ai sarki, to tsaya tsaya sarki, banni ne magana mana. Banni ne magana.
To bismillah. To bismillah.
Abin da nake so in faɗa, kai yanzu sunanka maƙaryaci mai tambaya, sai ka faɗi waye tukunna ka ce.
Eh.
Yanzu ka gani zuwa na yi na ce wani ya ce kaza da wane da wane yan aljanna ne, ban faɗi wanda ya faɗa ba sarki zaki?
Eh.
Na faɗa, na kawo bidiyon sa, na danna muryarsa, sannan na yi hukunci.
Eh.
To kai ma sai ka faɗa ka ce wani.
Ah, baka ni nake wahala. Kola, ka gane. I tambayan ka ai ka bugo.
Kai kake wala da ka banni ne ni nake magana na yi magana.
Very very good.
Sarki.
Very
Abin da nake faɗa abu ɗaya ne. Ya faɗa waye, sai ya faɗa waye, ina bidiyonsa, kamar yadda ni na faɗi wanda ya faɗa na kawo bidiyo, sai ya faɗa, ba inda zai je.
eh. Okay.
Ƙarya in ba haka ba kuma to ƙarya yake yi.
Tun da ka bugo kana tambaya, i tambayan ka kawai.
To zaki, ai ba ma a bidiyo zan bashi ba, a littafi zan bashi, zan nuno har da gurin.
Ka gane? Bismillah.
To faɗa, karanto mana da sunan littafin.
Bismillah.
Karanto.
Bismillah kola, bismillah.
Ya karanto.
Zan wuce na gaba in ba zai wuce faɗi hukunci ba.
Malam Kamal, Malam Kamal, don
A'a. To ya baka faɗa abu ba zan faɗi hukunci? An taɓa yin hukunci akan abin da babu shi?
bismillah. Kana da dama, bismillah tambayan ka. In kana da hujja kawai shi ka kawo kawai shikenan, amma ba shi an je gaba da gaba da dama.
An taɓa yin hukunci akan abin da babu? Sai ka kawo tukunna, sai ka ce to gashi na kawo, me hukunci? Ba abu baka kawo ba kuma ka ce in maka hukunci akan sa, ina ake haka? Faɗa.
Ya fara faɗan hukuncin.
To munafiki ne kai. Za ka yi ƙarya.
Malam Kamal,
Sai ya faɗi, sai ya faɗi, sai ya faɗi waye ya kawo, sai ya faɗi. Kaga ma ya ce ba bidiyo bane, haka ya ce ba audio bane.
na fahimci. Malam Kamal, Malam Kamal ya haƙuri,
Yace littafi ne, he ya faɗa.
shi yana karatu.
Yawwa, ni ina da hankali, na san abin da nake, ba zan iya yin amfani.
A baka da hankali wallahi, baka da hankali. In ba baka da hankali ba, ina ka taɓa yin hukunci akan abin da babu?
Na Allah ya haƙuri. Kola, kaga mun ba na baka dama har yanzu.
Yanzu sarki Bashi yayi tambayan sa na gaba, Bashi yayi tambayan sa na gaba, yayi je ka tambayan ka na gaba, yi tambayan ka na gaba.
A yi tambaya, yi magananka. Kana da dama, yi magananka.
Tambayan sa na gaba fa, meye na gaba?
Sarki, game da maganan kashe-kashen dai again.
Ka bar, ina zuwa, ka bar na farkon kenan.
Ya bari sarki Bashi ya je tambayan, tunda ka san ba kawowa zai yi ba ai. Kawai kai ma ka san kaman ka nemi mutum ya sako da rana ne. Bashi yayi tambayan sa na gaba, ai bai isa ya kawo ba.
Ya kawo, in dai har ya faɗi hukunci zan kawo.
To mu je na biyu, mu je na biyu to.
Mu je na biyu.
Yawwa, sannan game da maganan kashe-kashe, shin idan an samu cikin malaman ɗariƙa waɗanda suka yi kisa ko kuma suka karantar da kisa kuma, menene su hukuncinsu?
Su ma ka kawo su, ina malaman? Kamar yadda na kawo Jafaru na kawo Albani, kawo malaman.
Wallahi tallahi ga littafi, zan faɗi littafi da Da juz'i.
Karanto. Karanto sunan shehin, faɗi.
Haka na so ka yi tun
Faɗa min a cikin almajiran Shehu Tijjani, faɗo, karanto.
Wallahi ni dai haka na so ka yi tun da farko.
Eh, ai hukuncin kawai zai bayar sai a karanto ai ba.
Sai ka faɗe su sai in baka hukunci, faɗe su in baka hukunci, sai ka faɗa.
Kamal, ba ma Malam Abdul Fatah, ka duba saboda jama'a masu saulara ana da yawa a nan. Both gaba ɗaya 567 ake kallon mu. Shi yasa kaka duba, kai dai karanto kawai, ai malam yana ji, mu ma muna ji ai.
Sarki zaki.
Na'am.
Wannan matsalan ba matsala ba ce wacce take sai za a yi la'akari da al'umma. Ya kamata a ce mutum ya fara bayar da hukunci tukuna kafin a kawo.
To shikenan, ya shikenan, yanzu tsakanin kai da malam kenan, ni na yi ƙoƙari da shikenan tsakanin kai da malam.
To sai sa nace ma sarki ka daina katse ni.
To shi.
Waye sunan shi ya ce kai abin da muke so mu tambaye ka, kace akwai littafi a hannunka ko babu?
Na'am, akwai littafi.
To dan Allah karanto.
Wallahi ka faɗi hukunci zan karanto yanzu.
Zan tambaye ka, ka taɓa ganin an yi hukunci akan abin da babu shi? Shari'a ta taɓa yin hukunci akan abin da babu?
In dai ka tabbatar da babu ka faɗa kawai, in babu shi ma in wuce tambaya na gaba kawai.
Shine na ce maka ka taɓa ganin na an yi hukunci akan abin da ban gani ba, ban ji ba, zan yi hukunci a kansa. Yanzu kai nake so ka tabbatar min in ji in gani yanda ka faɗa ka ce akwai. Tsoron me kake ji? Karanto, in ka karanto sai in ce maka to abin da ka karanto ga hukuncinsa kaza. Amma baka karanto min ba kuma kana tambaya na hukuncin abu, a ina ka taɓa yin haka?
Yanzu ka kaddara cewan babu.
Babu batun kaddarawa, kawai ka ce akwai littafi sai ka karanto, babu batun kaddarawa. Kai ka ce akwai littafi, karanto.
Shine na ce ka kaddara cewan babu.
Babu, ba zan kaddara ba fa, ba zan kaddara ba, ka ce akwai sai ka karanta. Babu kaddarawa, akwai kawai, tunda akwai akwai dai.
Ni wallahi akwai, ga littafi a guri na
To karanta, karanta mana, karanta, ka rantse, karanta.
kuma mu wuce gaba.
To sarki, a sauke shi da Allah, haka yayi. Mun gode, a sauke shi please.
Ah, Kamal, mun gode, mun gode sosai.
Mun gode. To zan yi dan taliki, sauke shi da Allah sarki, sauke shi, zan yi taliki.
Eh, kana zo zaka karanto ne tsakanin kai.
Sarki ka sauke shi fa, nace ka sauke shi dan Allah, sauke shi, zan yi magana sarki.
Alan Kamal, kaga na yi ya ƙoƙari na, ka gane?
Sauke shi. Ka sauke shi mana please dan Allah.
Bismillah shayi.
Yawwa, abinda nake so zan yi magana akai shine sarki, ka yi iya ƙoƙarinka, ka ba shi shawara, ka ce masa ya karanto. Na ce ya karanto, abinda wahabiya suka kasa ganewa shine abu ne fa mai sauƙi. Da na zo nan ban yi wa malaman ka hukunci ba da na danna bidiyon su daga muryansu da hoto, kalli ka ji, sannan na yi hukunci. To kai ma in zaka zo ka yi, meye hukuncin wanda ya yi kaza? To wanda ya yi ɗin nan mu ba mun abu ne, waye shi? Faɗe shi, karanto. Domin matsalar shi ne abin da yake damun su, kaga yanzu ya ce da littafi, kuma wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Daga jin maganar sabakin jahili ne, ba komai a gabansa, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In an ce kaza ɗin kawai zai jawo musu ne. Amma abu mai sauƙi, akwai littafi a wajen ka, to karanta mana. In ka karanta an shige gurin. Kana karantawa sai in ce kai, abin da ka karanta ɗin nan a littafi kaza shafi kaza, wannan abin hukuncinsa daidai ne ko hukuncinsa kuskure ne. Amma ban ga abu ba, kaya ne ka kawo min kace in saya, sai in ce kai, kayan nan gaskiya bai mun kyau ba, ko kayan nan ya mun kyau, amma alhalin ban gani ba, kuma sai in yi maka hukunci akai. To kaga wannan ai akwai zalunci. Abin ne mai sauƙi, ka ce kaza hukuncin kaza hukuncin kaza, karanto, karanto. Domin ka san abin da yake da wansu, yana fara karantawa karatun zan sa wa mari tukunna in riƙe shi ya kasa motsi. Eh, in sa wa karatun sammari ya zamanto ya gane cewa lallai karatun ma bai iya ba, ballantana ya fahimta. To dalilin da yasa ya iya karanta ke. Amma wannan maganar da ake yi, maganar ta'addanci, su hutar da kansu. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito ya ce ka je ka ɗana bom, ka sa bom ka ce Allahu Akbar, al'umman manzo Allah suna sallah, ya ce ka je ka ɗana musu bom. A wani littafin ɗariƙa kaga wani malamin ɗariƙa ya ce ka ga masu la ilaha illallah suna sallah ka je ka ɗana musu bom? Amma ni zan iya kawo maka a littafin Ibn Taymiyyah, wanda yayi kaza in bai bar kaza ba ku kashe shi, wanda yayi kaza in bai bar kaza ba ku kashe shi. Haka dan Abdul Wahabi, wanda yayi kaza in bai bar kaza ba ku kashe shi, la ilaha illallah sa ba za ta masa amfani ba, ku datse kansa. Yana littattafanka. Wannan ne kake cewa zaka kawo littafin ɗariƙa? To kawo in ka isa.
Ka kawo tukunna yi magana. Ba na magana ta jahilci na hauka ba. Malaman ku baƙaƙen 'yan ta'adda ne. Malaman ku baƙaƙen 'yan ta'adda ne kawai. In za ku tuba ku watsar da su, ku rabu da aƙidan nan ta ta'addanci, ku tuba ku watsar da su, ku rabu da aƙidar ta'addanci. Amma duk wanda ya bi Ibnu Taymiyya, duk wanda ya bi dan Abdul Wahabi, la mahalata sai ya zama dan ta'adda. In ka ga bai yi ta'addanci ba, bindiga ne kawai bata ruwa hannunsa ba. Wallahi wannan shine magana ta gaskiya. In kuma ka ga bai dana bom ba, bom din ne ba a bashi ba. Amma duk yan suicide ne. Don haka magana ce ƙwaya ɗaya, ba abin da ya shafi malaman ɗariƙa da dasa ba mai da kashe al'umma masu la ilaha illallah. Malaman ɗariƙa sun kuɓuta daga wannan. Ka daidai malaman ku yanda muka danna bidiyo suka ce a kashe a kashe, Ibnu Taymiyya ya faɗa a littafinsa a kashe a kashe, da Abdul Wahab ya faɗa a kashe a kashe. Wannan kan za a yi ta samun sa da yawa ala barakatin lahi. Daga duk wani wanda zai zo ya yi magana, me ya hukuncin wanda ya ce kaza, to waye ya ce kaza din? Karanto me ya ce. Ba zan hukunta mutum ba ban ji me ya ce ba, he na ji me ya ce sai in hukunta shi. Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin. Jama'a, za mu da kira biyu, ku yi haƙuri. Kira biyu za mu da, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Habibu Adam ne ya dawo daga Libya.
Wa?
Habibu ne ya dawo daga Libya.
Ka dawo Najeriya ko Niger?
Ma'ana ya yi kira ɗazu ya ƙara kira.
Oho, to masha Allah. To masha Allah, kana tare, muna jin ka.
Ina wa malam wata tambaya, amma neman ƙarin haske ne nake nema. Na ce me yasa su ɗan izala suke gudun sunan su izala a ko'ina suke taso mahalin sun?
Wannan sarki zaki ne zai ba da ansa, ni ban sani ba. Sarki zaki ne mutumin su. Sarki zaki, ka ba da ansa.
Wala ai ba ni na ga kafa kola. Ba.
A sarki zaki. A to ai ba kuma kai kana da alliance da su ai dala dala ka ba da ansa, sarki.
A'a, kana ji ko aka magalla?
Eh.
Eh.
Amma ni abin da na sani, kaman kan da Malam ya turo wannan question wuri na.
Na'am.
Akwai sa'in da muka yi karatu da su a nan wanda suka nuna cewa a ai ya kaman na Wahabiya ba na izala ba. Suka nuna cewa ai shi sunan shi Muhammad, ba mahaifinsa ne Abdul Wahab. To me yasa ba kiransu da Muhammadiyya, ake kiransu da Wahabiyya? Shi yasa da sun gwammace ma Muhammadiyyan.
Ai in an ce Muhammadiyya, yan ɗariƙa ba su taɓa suka inda aka sa sunan Muhammadu ba.
Mun kaji an ce ma Muhammadawa, ai mu ne Muhammadawa. Daga kaji an ce Muhammadawa yayi rifarin wa 'yan ɗariƙa. Amma su yanzu a cikin littattafan su, su Bin Bazu, su Usaiminu, su waye, duk sun yadda da sunan wannan Wahabiyyan. Amma a nan ne da ta zo yanzu duniya ta ɓare, duniya ta gano cewa tatattun 'yan ta'adda ne, shine suka fara gudun sunan wahabiyanci. Zaka ji sun ce mu ba wahabiya muke yi ba, sai suka koma kan salafiya. To ita ma salafiyar ba ta Qur'ani, ba ta hadisi. Ita kanta salafiya. Eh, kuma yanzu kaga yana gwada bambancin aƙidar mu ta gaske. Ni yanzu, sarki zaki, in duk abin da yake sa mayan duniya zaka ɗauko ka ɗura wa ƙwaƙwalwata, kana ce min ni dan me, zan ce maka ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ne, ni ɗan faida Shehu Ibrahim. Ba wannan zan faɗe ta ko Ibnu Taymiyya ne aka sa shi ya zamo alƙali, ya ce kai waye, zan ce Ibnu Taymiyya, suna na Abul Fati At-Tijjani Al-Faidi, ni ba Tijjani ne. Amma yanzu kana samun ɗan izala, kai ɗan izala ne, wallahi ni musulmi ne, ni ba ruwa, sai kaga ya zille. Me yasa kuke gudun sunan? Dan me kuke gudun sunan? In an ce musu wahabiya, mu wallahi ba ƴan wahabiya ba ne, mu ba ƴan kaza ba ne. Me yasa kuke gudu? Sun san tsiyar da suka shuka a cikin sunan. Amma ni yanzu kana samu na batijja ne santsir malam, ba gudu ba. Duk yanda ka gani ita ce, kana cire min ita ma zan ji raina ya ɓaci.
Allahu akbar.
Yawwa.
Na kola, ka mun kara baka minti 1 saboda mu ba wani last caller dama.
Ni yanzu na san in kamar shi ya ba da saƙon ta wajen shi zai fi shiga kenan, ya tambaye su me yasa suke gudun izala a ko ina ko
Eh, a mun faɗa ai, sarki zaki ma ya sarki zaki ne ni na so ya ba da ansa, amma tun da ya ƙi shi kenan.
Allah ya taimake shehi.
Su sun samu damar su cewa su kansu ahlus sunna, kuma su cewa wani dan bid'a. Daga Allah suka samu damar wannan ko daga wajen Annabi suka damu damar su tura wani daga sunna su sa kansu, kuma sun ƙi sunan nasa da aka ba su
Daga wajen malaman su. Na yi tambaya.
A dama kar kola, a taƙaice kar ka damu, dama manzo Allah ya faɗa ya ce ya quluna min khairi qawlil bariya. Zaka ga koyaushe suna kiran, suna danganta mu annabi ya ce sunna kaza, annabi ya ce haka zaka same su. To ai sifar su ce da manzo Allah ya faɗa ya ce da kuma ita zaka guje su, da ita zaka guje su. To dan haka yanda ga suna kafirta wasu suna dan wanda duk ka same shi ahlus sunna na gaske, to zaka samu bai fiya mujrimantar da wasu da badda a wasu ba. Amma in kaga mutum yana badda'awa mu ne ahlus sunna muna, ni na rantsi da Allah sarki zaki, wannan sunnar ta wahabiyya, wannan sunnar ta wahabiyya da dai in yi irin wannan sunnar ta wahabiyya, wannan sunnan, wannan sunnar ta wahabiyya, wallahi tallahi gwanda in zama na bana komai a duniya, in tafi bani da addini ya fi mun wannan sunnar ta wahabiyya da dai in yi ta, wannan irin sunna. Amma in sunnar manzo Allah ne, sunnar manzo Allah adatan zaka samu fidira ma baya kyamanta, hatta arni in ka nuna mai sunnar manzo Allah ta gaskiya sai yayi sha'awanta. Amma sunnan kashe-kashe, sunnan dangala wando kaza, amma sunnar manzo Allah kan wallahi arni kana nuna mai sunnar manzo Allah, wallahi sai ka ji ya ce maka wannan na karɓe ta, na yadda, ya san insaniya ce. Amma sunna malam, yan al'umman manzan Allah kun shigo kuma ku musuluntar da wasu ba, wanda suka ce la ilaha illallah kuma kun kore su, kuna ta mushrikantar da su, saboda dai wai duk aje lahira manzan Allah ya zamana ya ce zai alfahari da yawan al'umma, wannan abin suke so su ga sun sa annabi bai da shi. Duk wannan damuwan su kenan. Allah ya mana maganin su. A ɗauki last caller insha Allah sai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka da inda ke kira?
Sunana Buhari mutum daga Malumfashi.
A'a, Malam Buhari mutum, aboki na. To ya kake, ya gida, ya iyali, ya kowa?
Alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi da kai da shehu.
Muna amsa, muna amsa. To bismillah.
Barka Buhari.
Yawa, jan hankali da zan yi kamar bayanan da shehu yake ta yi ko da yaushe akan mu koma mu nemi ilimi, lokaci bai kure mana ba. Yanzu misali shehu ya zo ya yi zaman kusan awa 2, duk ya karanto abubuwa, ya kawo a littattafai da hadisai da ayoyin Alkur'ani, kuma ya daddanna hujjoji. To kamata ya yi kolan da zai kira ya sani ya zamanto daga cikin wayannan abubuwa uku, ko mai tambaya ko kuma mai saurare ko kuma mai karatu da sauransu. Kamata ya yi duk abin da zaka kawo, kar ka kawo abin da zaka so ka ce kai zaka yi jayayya da malam ne dan a ji sunanka ka kira waya ko wani abu. A'a, ka zamanto cikin masu karatu. Wallahi lokaci bai kure mana ba. Dan kaɗan abin da zan yi tsokaci kenan akai. Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya ƙara haƙuri ga baki ɗaya. Allah ya sa.
Allah ya saka ma da alheri malam Bara, Allah ya saka da alheri. Wannan tsokaci ne mai kyau wallahi.
Na ji daɗin magananka, na ji daɗin magananka sosai sosai sosai.
Mun gode, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin. Jama'a ku yi haƙuri. Abin da sa muka dase course ba mu ɗauki da yawa ba. Wallahi shai za shi maulidayya har biyu. Har biyu.
Wallahi yanzu haka.
Ku yi haƙuri. Ai muna da sabon sati ranar Juma'a kuma mai zuwa. Shi sa ku yi haƙuri.
Da yardan Allah.
Jama'a ga a yi haƙuri. To shai zai mana talikinsa kuma ya mana addu'a insha Allah. Allah ya kai shi.
Talikin da zan yi a ƙarshe sarki, dan Allah muna akwai gaskiya daga cikin waɗansu za ka samu izalan masu su ɗan sassaucin ra'ayi, amma dai abin da muke gaya musu bisa shawara, su watsar da wannan su Ibnu Taymiyya su Abdul Wahhab. Allah bai turo musu Ibnu Taymiyya ba, bai turo musu dan Abdul Wahhab ba. Sannan kuma su yadda cewan daidai suke da kowa, za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. To su ɗauki waɗannan abubuwa na ta'addanci da ya zo a cikin littattafansu, abubuwa ne na ta'addanci wanda ba daidai ba ne su ci gaba da tafiya a kai. Su ɗauka cewa yana daga cikin kurakuransu, su nema musu gafaran Allah. Abu na gaba shine malamansu da suke zakkewa sun yi shahada, sun yi shahada, dan Allah su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Abinda mu kamata su zauna su nema musu gafaran Allah, su nema musu yafiyan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su nema musu rahama. Amma ba da yaƙini kuma su yi ta'ayini su ce waɗannan mutanen sun yi shahada, sun yi kaza, sun yi kaza, wannan akwai kuskure a ciki. Dan Allah su yi haƙuri su daina irin wannan. Kuma wannan abubuwa da ake yi, su fahimta cewa duk wani musulmi da ya zamana kana kafirta shi, bid'antar da shi, mushrikantar da shi, to wannan ƙofa ka ba wa kanka na cewa In ka samu hali zaka kashe shi. To dan Allah wannan abubuwan duk shi muke kira masu hankali daga cikin su su nutsu su gane, ba wai da wata manufa muke yi ko don mu ayyara malaman su ba. In kuma an ji mun yi zafi, wato buƙatar zafin ce ta jawo haka. A lokacin in ba a yi zafi ba, saƙon ba zai tafi ba. Sannan su kuma waɗannan mahaukata irin su Dakta Jaki misali, ba za su dawo hankalinsu, ka gane, ba su dawo cikin taitayinsu, su dawo cikin hankalinsu, su fahimci saƙon da ake tura musu ba sai da irin wannan. To wannan shine dalili. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya yafe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka
Amin.